Ina yi mana gaisuwa ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullah. Ina farin cikin saduwa da mu a yau wannan yammaci na ranar Lahadi. Ina jin kila saboda tattaunawar da kuke da yawa har na manta ko nawa ga wata. 18 ga watan Rajab, shekara ta 1416 bayan hijiran Annabi sallallahu alaihi wa sallama daga Makka zuwa Madina. Muna farin cikin saduwa domin tattaunawa akan al'amuran da suka shafi addinin mu na musulunci. Wannan lacca an yi mata taki cewa ana wata ga wata. Kila takin laccan zai bayyana ne daga ciki, kila wajen tsakiya ko ma wajen ƙarshe. Amma shafin farko na wannan lacca, abinda ya kamata kowane musulmi ya halarto shi a zuciyarsa cewa yana ɗaya daga cikin manufofin addinin musulunci bayar da kariya ga mutuncin ɗan adam, musamman kuma ɗan adam wanda yake musulmi. Wannan ɗaya ne daga cikin manya-manyan manufofi na addinin musulunci, wato maqasidus shari'atul islamiyya. Saboda bayar da kariya ga mutuncin ɗan adam ne Allah subhanahu wa ta'ala ya haramta giba, kuma Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya haranta ka jefi wani ɗan uwanka da laifin da bai ji ba bai gani ba, kamar yadda Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya haramta tuhuma, kamar yadda Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya zartar da hukuncin haddi na bulala 80 ga dukkan mutumin da ya wa wani kage ko ya yi wa wata kage, kuma ya zanto abin da ka jefe shi da shi ɗin ba haka ba ne ba. Daga cikin ayoyin da ke nuna wannan ka'ida akwai faɗin Allah ta'ala: ya ayyuhal ladzina amanu la yaskar qaumun min qaumin asa an yakunu khairan minhum wala nisa'un min nisa'in asa an yakunna khairan minhun wala talmizu anfusakum wala tanabazu bil alqab bi'sa ismul fusuq ba'da al iman wa man lam yatub fa ulaika humuz zalimun. Abinda wannan aya take cewa, ya waɗanda suka yi imani, kada waɗansu daga cikinku su rinka yi wa waɗansu izgili, wato kar maza su yi wa maza ƴan uwansu izgili, haka kar a samu waɗansu mata su yi wa ƴan uwansu mata izgili ko gatse ko maganar da ba daidai ba ko ba'a, domin ta yiwu wanda kake wa ba'an nan ko gatsan nan ya zanto ya fi ka alheri a wajen Allah. Ta yiwu wanda kike wa ba'an nan ko habaici ko gatse ta zanto ta fi ki kaunatuwa, ta fi ki soyuwa a wajen Allah. Kuma Allah ce wala talmizu anfusakum, kar ku rinka aibata wa kawunanku. Abinda ake nufi da cewa kar ku aibata wa kawunanku, ma'ana kada sashin ku ya aibata wa sashi, domin dan adam da kanshi ba zai yi ba a hankalce in aibata wa kaina kamar yadda kai ma ba za ka aibata kanka ba. Amma abinda ake nufi kada sashin ku ya aibata wa sashi. Sannan aka ce wala tanabazu bil alqab, kar ku rinka jefefeniya da waɗansu laƙubba wanda shari'a bata san da su ba, kamar ka cewa mutum ya fasiki ko ka cewa mutum wani lafazi dai wanda a shari'antar bai dace ba, kuma ɗan adam baya son wannan. Wannan aya kenan. Sannan akwai ayar da Allah ke cewa a can gaba ne cikin wannan sura, wala yaghtab ba'dukum ba'da, ma'ana kada sashin ku ya rinka yin giba da sashi. Sannan kuma Ubangiji subhanahu wataala ce wallazina yarmuna al-muhsanat thumma lam yatu bi arba'ati shuhada'a fajliduhum 80 jalda. Lalle waɗanda suke jifan mata mummunai da cewa sun aikata zina ko ba su kawo shaidu guda huɗu ba akan tabbacin maganar da suka jefe su da ita, to za a yi musu bulala 80 dan horon su nan gaba kar su kuma. To wannan hukunci ba wai ya shafi mata ba ne ba, duk wanda ya jefi ko da namiji ne dan uwansa da wani laifin da bai jo bai gani ba, shari'a ta tanadi cewa wato ko dai ka kawo shaida akan abin da ka kaga masa ko kuma a yi maka bulala 80. Sannan Ubangiji subhanahu wataala ya ce wa man yaksib khati'atan aw isman thumma yarmi bihi bari'an faqad ihtamala buhtanan wa isman mubina. Dukkan wanda ya kirkiri wani laifi ko ya aikata wani kuskure, sai ya ɗauki wannan kuskuren ya jefa wani wankakke da shi, ma'ana ka jingina wani wannan kuskuren wanda ba shi yayi ba, to Ubangiji ya ce wanda wannan shine halayyarsa, faqad ihtamala buhtanan wa isman mubina, hakika ya jibinci, hakika ya ɗauki buhutan, wato kire ya jefi dan uwansa da shi, wa isman mubina, Sannan kuma ya ɗauki laifi wanda yake mabayyani. Allah ya tsare mu. Ta fuskar hadisan Annabi sallallahu alaihi wa sallam akan wannan ka'ida da muke son ta zanto ita ce mabudin lantar mu. An karɓo hadisi daga Abdullahi dan Umar, Allah shi kare yadda a gare shi. Yayi magana mai tsawo kafin ya zo inda muke son mu faɗa. Cikin ababen da Annabi ya jeranta cikin hadisin ya ce wa man mata wa alaihi daynun falaysa bid-dinari wa bid-dirham walakinnaha al-hasanatu wa sayyi'at. Wanda duk ya kuskure ya mutu akwai bashi a kansa bai biya ba na mutane, to a ranar tashin kiyama ba maganan ka kawo dinari ko dirhami, ba maganan ka kawo saifa ko dala ko naira ko wani abu. Abinda kawai ake kirgawa ake biyan bashi da shi shine kyawawan ayyukan da ka aiwatar. Sai a ɗauki ladan sallan azhar ɗinka ko kiyamun lailinka ko karatun qur'aninka ko azuminka, sai a baiwa mutumin nan da ka hana masa bashin sa. Sannan ya ce wa man khatama fi batilin wa huwa ya'lamuhu lam yazal fi sakhtillahi hatta yanza. Wanda duk ya rinka musu yana jayayya akan bata bayan ya san bata ne amma ya kafe har ake musu da jayayya da shi akai, yana da masaniya akan wannan, lam yazal fi sakhtillah, ba zai gushe ba a cikin fushin Allah subhanahu wa ta'ala hatta yanza, har sai lokacin da ya tuba daga wannan abin da yake daina. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam yake wa man qala fi mu'minin ma laysa minhu, wanda duk ya jingina wa mummuni abin da ba nashi ba, ka kirkiri ƙarya ka jingina wani mummuni bai je bai gani ba ka ce ya ce kaza ko ya aiwatar da kaza, duk wanda ya aikata haka askanahu Allahu radghatal khabali, Ubangiji subhanahu wa ta'ala zai zaunar da shi radghatal khabal. To shine idan ka duba cikin an-nihaya fi gharib al-hadith na Ibn al-Asir in ban manta ba, yake cewa radghatal khabal ɗin nan ma'ana wani wuri ne da ake tara mugunya wanda jini da jini da mugunya na mutanen da suke wutar jahannama sai a tara wuri guda. Akwai waɗanda nau'in irin wannan azabar da za a yi musu shine a jefa su a wannan wuri, shine mazaunin su. Wannan hadisi Imam Ahmad bin Hanbal da Abu Dawud suka rawaito shi, kuma hadisi ne ingantacce. Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani ya bayani akan sa cikin littafin Irwaul Ghalil, wanda yake shine jerin hadisi na 2318. Hadisi na gaba Imam Bukhari a cikin littafin sa As-Sahih yake cewa babun al-muslimu man salima al-muslimuna min lisanihi wa yadihi. Yace babin da yake magana bisa ga cewa ba kowa ne musulmi ba sai wanda ƴan uwansa musulmi suka kuɓuta daga harshensa, suka kuɓuta daga hannunsa. Ba zai zage su ba, ba zai musu kage ba, ba zai faɗa musu bakar magana ba, ba zai jingina musu abin da ba su da shi ba, kamar yadda ba zai zubar da jinin su ba, ba zai ɗauki dukiyar su ba. Sai ya koro sanadinsa har zuwa ga Abdullahi dan Umar, Abdullahi bin Amru. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya cewa al-muslimu man salima al-muslimuna min lisanihi wa yadihi wal muhajiru man hajara ma naha Allahu anhu. Yace musulmi shine wanda musulmai ƴan uwansa suka kuɓuta daga hannunsa da harshensa. Mai hijira kuwa ba kowa ne mai hijira ba sai mutumin da ya kaura cewa abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya haramta. Allah ya haramta ƙarya, ya haramta giba, ya haramta annabimanci, to sai ka kaura cewa wannan doka zan to mai hijira. Hadisi na uku na ƙarshe wanda za mu tsaya a kai shine hadisin Abu Huraira, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ijtanibu as-sab'a al-mubiqat, ku nisanci ababe guda bakwai masu halakar da mutum. Sai sahabbai suka ce ya Rasulullah ma hunna, menene waɗannan ababe guda bakwai? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam tabbata gare shi ce ashirku billahi was-sihru wa qatlu an-nafs allati harrama Allah illa bil haqq wa aklu ar-riba wa aklu mal al-yatim wa tawalli yawm az-zahf wa qadhfu al-muhsanati al-mu'minat al-ghafilat. Sai zana waɗannan ababai guda bakwai. Na farko shirka, abu na biyu sihiri wato tsafi, abu na uku kashe rai wanda Ubangiji ya haramta kisan ta ba tare da ta yi laifin kisan ba, abu na huɗu aklur riba, cin kuɗin ruwa wato riba kenan, ta'amuli da riba, abu na biyar cin dukiyar maraya, abu na shida juya baya ko guduwa ranar yaƙi. Ana gwabza yaƙi tsakanin musulmai da kafirai, kai sai ka gudu ba tare da sharadin da shari'a ta baka daman ka iya gudu ya cika ba. Abu na bakwai na ƙarshe shine qazful muhsanatil mu'minatil ghafilat. Mummuna wadda take ga falalliya, abin da ake nufi daga falalliya a nan ko alama ma ba ta tunanin yin zina, bai taɓa ɗarsuwa a cikin zuciyarta ba cewa ta aikata zina, sai ka jefe ta kace ta yi zina. To haka kuma idan ka jefa wani mummuni bai taɓa tunanin yin aiwatar da wani laifi ba, sai ka ce nashi ne wannan laifin, to duk dai ya shafi wannan. Domin nan da aka kawo al-ghafilatil mu'minat, aka kawo lafazin mace Wannan shine abin da malaman usulul fiqh suke cewa wato mafhumul laqab, wanda yake mafhumul laqab ghayr mafhum inda al-usuliyyin. Wannan hadisi Imam al-Bukhari ya rawaito shi. To wannan shine shafin farko a cikin wannan lacca. Babban saƙon da wannan shafin yake ɗauke da shi shine mu tsarkake zukatan mu duk abin da za mu yi dan Allah. Abin da muka ɗauki alƙawari shine duk abin da za mu faɗa a cikin wannan lacca da ya shafi wani mutum ko waɗansu mutane, matattu da suka mutu wani karni da ya shuɗe ko rayayyu da suke ban ƙasa a yanzu, da izinin ba abin da za mu jingina musu sai abin da yake nasu ne. Ba kuma ba yadda za a yi mu zalunce su in suna da wani ɗarso na gaskiya mu koye dan kawai ba mu san su, kamar yadda ƙiyayyar mu da su ba za ta samu mu yi musu kage ba. Kuma haka ake son musulmi ya zama a cikin kowane irin al'amari, ya zanto hukuncinka lokacin farin cikinka da lokacin ɓacin ranka ba za ka yi wani hukunci ba sai wanda ya dace da gaskiya. Kar tsananin so ya sa ka ƙi ganin laifin mutum, kada tsananin ƙi ya sa ka ƙagawa mutum laifi alhali ba ya da shi. Shafi na biyu, takaitaccen tarihin Sheikh Ahmad Tijani. Ai haifi Sheikh Ahmad Tijani a wani gari da ake kira Ainu Madi a shekara ta 1115 bayan hijiran Annabi sallallahu alaihi wa sallam, in ban yi kuskuren rubutowa ba, wanda shine dace shekara ta 1737, wato miladiya kenan, 1737. Mahaifinsa Balarabe ne, mahaifiyarsa kuma tana daga wata kabila wadda take yammacin Afirka da ake kira Barbar, wanda su ba Larabawa ba ne ba. Amma sai dai yanzu saboda yaduwar musulunci a wannan yanki tun lokacin da Uqbah bin Amir ya kawo farmaki na yada addinin musulunci a wannan wuri, da waɗannan kabilu suka shiga musulunci, sai zanto ba su da wani yare sai harshen Larabci, har sun riƙe da sun zama Larabawa. Wannan kabila ta Barbar suna zaune ne a wani wuri da ake kira Tijana, inda a nan ne aka samu nasabar danganta Sheikh Ahmad Tijani zuwa wannan wuri da ake kira Tijana, wanda yake yana kusa da wani gari da ake kira Talmatan, wanda yanzu a geografiyance wannan gari yana cikin ƙasar Algeria, wato Aljazair. Dangane da tarihin Sheikh Ahmad Tijani, a gaskiya wato waɗanda suka yi magana a kansa iri biyu ne, imma waɗanda suke ɗalibansa kamar su Ali Harazimi mai littafin Bulugu, mai littafin Jawahirul Ma'ani, da kuma wani babban malamin tarihi a wannan yanki wanda shi baya da alaka da Sheikh Ahmad Tijani. To shi yasa malamai waɗansu suke sha bamban wajen wa za su gaskata idan sun tashi bayar da labarin Sheikh Ahmad Tijani, za su ba da labarin ɗalibinsa ko kuma za su ba da labarin wancan masanin tarihi wanda baya da wata alaka da Shehu Ahmad Tijani, ko baya da wata gaba da shi, sannan baya da wata alaka da shi ta cinikayya ko ta auratayya ko ta ɗarika. Wa za a fi gaskatawa, ko wa aka fi tsammanin zai adalci? Musamman shi Ahmad ko kuma Ali Harazimi bai gamu da Shehu Ahmad Tijani ba sai bayan Shehu Ahmad Tijani yana da shekaru a duniya kusan 40 sannan ya gamu da shi. Kaga baya da labarin halayensa da ɗabi'unsa kafin wannan shekaru. To amma shi kanshi kuma wancan malamin tarihi wanda ake ganin ba ɗalibinsa ba ne ba, shi ma bai samu wani cikakken bayanin Sheikh Ahmad Tijani ba, don ko ba komai Sheikh Ahmad Tijani kamar yadda suka ce family ɗin gidansu ba su shahara ba ta fuskar ilimi ko sarauta ko kasuwanci, wanda irin waɗannan al'amurra su ke sa a san family ballantana a damu da tarihin ɗaiɗaikun wannan family ɗin. To idan ba su shahara da wannan ba, da wuya a kula da su ballantana a gudu tarihin mutum. Yanzu da abun mu ga misali ne a nan, a samu waɗansu manyan malaman Kano guda biyu da waɗansu manyan 'yan kasuwa guda biyu da wani talaka wanda ba malami ba, ba ɗan kasuwa ba, basarake ba guda biyu, kila za a fi sanin 'ya'yan sarakunan can ko 'ya'yan malaman can ko 'ya'yan attajiran can sai da 'ya'yan wannan talakawa a cikin mutane. To wannan ta sa ba dai wani cikakken tarihi. Don haka Dr. Tahir Mai Gari, shehun malami a Jami'ar Bayero, wanda ya bincike a lokacin da ya rubuta academic dissertation ɗinsa a masters da ya yi, yake cewa alal haƙiƙa tarihin tasowar Sheikh Ahmad Tijani tun yana yaro zuwa shekaru 40 tarihi ne a ɓoye, wanda iyakacin bincikensa da tafiya ya har zuwa wancan gari, da tafiya ya je har zuwa Kaulaha, da zuwa wancan yanki na Maghrib gaba ɗaya, bai samu na abu na tabbas ba sai dai jita jita. To don haka a nan gurin Abin da za mu faɗa shi yasa nace masa takaitacce, kuma na sake ambata sa takaitacce a karo na biyu saboda na ɓoye wani abin da zan faɗa sai a wani lokaci na gaba insha Allah. Ali Harazimi yake cewa Sheikh Ahmad Tijani ya haddace Alqur'ani tun yana ɗan shekara 7 kamar yadda ya faɗa. Sannan kuma ya shagala da neman ilimi na usul da furu, wato ilimin tauhidi da ilimin wato a abin nan ilimin fiqh kenan. To amma dai littattafan da aka bayyana cewa su ne ya karanta, daga cikin su akwai littafin Mukhtasar Khalil da littafin Risala ta Abu Zaid al-Qayrawani da Muqaddima ta Ibn Rushd da kuma littafin Akhdari. A iyakacin binciken da na yi, wannan shine littattafan da aka ce ya karanta. Daga nan gurin sai ya tattara karatun shari'a ya ajiye gefe guda ya koma karatun sufanci, kamar yadda shi kanshi Ali Harazimi yake cewa summa mala ila tasawuf litta'ammuki fil mabahith al-ilahiyya, sai ya karkata zuwa ga sufanci dan saboda ya zurfafa cikin wato bincike dangane da abin da ya shafi Allah subhanahu wa ta'ala, amma a bisa ga nazariya, a bisa ga fahimta ta sufaye, wal wuqufi ala al-asrar rabbaniyya, kuma domin yin bincike kan waɗansu sirrori na Rabbu shine Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Ali Harazimi ke cewa shi Ahmad Tijani wato ya shiga ɗariƙu kamar haka kafin ya kafa Tijaniyarsa. Ya shiga ɗariƙar Qadiriyya, ya shiga ɗariƙar Nasiriyya, ya shiga ɗariƙa ta Gumariya. Sannan daga baya ya tawaye ga waɗancan ɗariƙu, ya ajiye shi gefe guda ya kafa ɗariƙarsa. To a taƙaice wannan abin da ya shafi Sheikh Ahmad Tijani wanda za ku iya ji yanzu kenan, sauran kuma sai nan gaba. Sai dai wannan za ku iya samun sa a cikin littafin Jawahirul Ma'ani, wato tun daga shafi na 37 zuwa na 44. Ko da yake waɗansu na suna kore cewa wannan ba littafin Tijaniya ba ne. A gaskiya a iyakacin binciken da na yi da kuma bibitan waɗanda suke bincike akan Tijaniya, ba da za a ka turewa Tijaniya littafin Jawahirul Ma'ani nasu ne, su ma kansu suna kafa hujja da shi kuma suna bayar da reference da shi. To sai ga Tijaniya ya assasa ɗariƙa ta Tijaniya bayan ya rabu da waɗancan ɗariƙu nashi. To ɗariƙar Tijaniya ɗaya ce daga cikin ɗariƙun sufaye, don kun sai da an ce sufanci wata babbar tasha ce wadda a cikinta akwai motoci kala-kala. Akwai hayi, akwai motar katako, akwai dafaduka, akwai kowace iri a ciki. Saboda haka sufanci babbar tasha ce, a cikin ake samun Qadiriyya da Tijaniya da Shazaliya da ko da dai ɗariƙu waɗanda suke masu tarin yawa. To kowace akwai tasha guda da take haɗa su gaba ɗaya wanda zaka samu wata ƙa'ida wadda duk sufaye sun yi tarayya a kai. To kuma ka iya samun waɗansu ɗariƙun sai su ke ɓanta da wata aƙida tasu ta karan kansu wadda wata ɗariƙar ba ta yi tarayya da su ba. Daga cikin aƙida wanda Tijaniya suke da ita, ko da yake waɗansu daga cikin sufayen ma suna da wannan, akwai aƙida ta wahdatul wujud, cewa duk duniya gaba ɗaya zuwa abin da ka gani Allah ne, da mutum da dabba da aljani da mala'ika. Kuma akwai aƙida ta wahdatul adiyan, cewa duk irin addinin da kai kowanne ne musulunci kai, duk abin da ka bautawa, da wanda ya bauta Allah, da wanda ya bauta tsumburbura, da wanda ya bauta Lata da Uzza, dukkan su sun yi tarayya wajen bautar Allah ne. Ga abin da suke cewa wa anna kullu abin da shi Ali Harazimi ke faɗa a cikin littafin sa yake cewa fa kullu abidun aw sajidun li ghairi Allah fi zahir fama abada wala sajada illa lillahi ta'ala. Wanda duk kaga yayi bauta ko yayi sujada ga wani Allah a zahiri, to gaskiya fa bai bautawa kowa ba, bai sujada ga kowa ba sai ga Allah. Li'annahu huwa al-mutajalli fi tilka al-albas, domin Allah shine yake yin tajalli, yake bayyana a cikin waɗancan ababai da ake bautawa. Yayi magana mai tsawo sai ya zo inda zai kafa hujja ya ce qala subhanahu wa ta'ala li kalimihi Musa alaihi salatu wassalam. Allah ya faɗa wa Musa alaihi salam yake cewa da shi innani ana Allah la ilaha illa ana fa'buduni, wato ni ne Allah, babu wani abin bautawa sai ni, saboda haka ka bauta min. To a fassarar da su 'yan Tijaniya game da Harazimi ya kawo a cikin wannan bayani suke wa fassarar la ilaha illa ana suna nufin ba abin da ake bauta a ban kasa sai Allah, don haka duk abin da aka bautawa to wannan abin ya zama Allah. Amma a fassarar sauran al'ummar musulmai kuma shine la ilaha illa ana, ai la ma'budu bi haqqin illa ana, ba abin da ake bautawa da gaskiya sai ni. Kenan duk abin da aka bauta ba Allah ba, to an yi masa bauta ba bisa cancanta ba, bautar kuma bata zama gaskiya ba, sai in Allah ne aka bautawa sannan bautar ta zama gaskiya.
To dan haka sai Ali Harazim ya cigaba da cewa wal ilahu fil lugha huwa al ma'budu bil haqqi. Abinda ake nufi da ilahu a larabce shine wanda ake bautawa da gaskiya. Yace wa qawluhu la ilaha illa ana, faɗin Allah da ya ce la ilaha illa ana, ya'ni la ma'budu ghairi, babu wani abin bautawa a ban kasa sai ni. Wa in abada al awsana man abadaha, ko da mai bautar gumaka ya bauta musu, fama abadu ghairi, to su masu bautar gumaka ba wani Allah suka bauta ba, ni Allah suka bauta, duk da gunki suka ba sujada. Fama tawajjahu lil khudu'i wat tazallul li ghairi, ba su fuskanci gumaka ba ta hanyar kaskantar da kai a gare su, sai face ni suka ba a wannan lokacin. Bal ana al-ilahu al-ma'budu fihim, ni ne abin bautawa, ni ne tajalli a cikin wannan gumaka ake musu sujada. Wannan yana cikin Jawahirul Ma'ani, juz'i na 1, shafi na 184 da shafi na 185 zuwa shafi na 185. Daga ciki kuma akwai aqidar da suke da ita cewa duk waɗanda suke wato yan Tijjaniya su ne kaɗai suke da wani babban rabo guda ɗaya wanda suka ambata. Wannan babban rabo shine annabi yana zo musu a wurare guda biyu a duk inda ɗan Tijjaniya yake. Wurin farko, lokacin da za a karɓi ransa, annabi zai zo wurin ya tabbatar ɗan Tijjaniya ya cika da imani. Wuri na biyu shine idan mala'iku sun zo yin tambaya a cikin kabari, nan ma annabi zai zo wajen ya tabbatar ɗan Tijjaniya ya ansa, kuma ba a samu wata tangarɗa ba ta fuskar mala'ikun da za su yi masa tambaya. Akwai littafin Munyatul Murid, wanda ke littafin ne na Tijaniya. To akwai mai sharhin sa, shine yake faɗa cikin sharhin sa, yake cewa wa min zalika, bayan yana kawo keɓantattun abubuwa ne da aka keɓance yan Tijaniya da su, su kaɗai da su, ya ce wa min zalika, yana daga abin da aka keɓance yan Tijaniya da shi, min amimin nawali, na gamammiyar baiwa ko kyauta, shine hururun nabi sallallahu alaihi wa sallama lahum inda al-mamati wa su'ali. Annabi na halartu duk inda suke yayin mutuwa su da yayin tambaya a cikin kabari. Wannan za ga wannan cikin sharhin, wato littafin Bughyatul Mustafid, sharhin Munyatul Murid, wato a shafi na 276, a taba'a da aka yi a mataba'an nan da ake kira Al-Maktabatu Salafiyya. Abu na uku wanda daga shi za mu tsaya dan buga misali, dan ba duka aƙidojin za mu kawo ba, wannan duk buga misali ne, in za mu kawo ba za mu iya kawo gaba ɗaya. Akwai aƙidan da suke da ita, ko da yake wannan duk sufaye sun yi tarayya a kanta, shine cewa mutane suna da darajoji guda uku, wato keɓantattun mutane kenan. Akwai manzanni, wato ar-rusul, akwai kuma annabawa, wato al-anbiya, sannan kuma akwai al-awliya'u. To su a wurin sufaye wanda ya fi kowa matsayi shine ar-rasul, daga nan mai matsayi na biyu shine al-wali, daga nan mai matsayi na uku shine annabi. Wato shi wali ya fi annabi matsayi. To wannan aqida dukkan sufaye sun yi tarayya wajen tabbatar da ita. Amma ga abin da Abu Yazid al-Bastami yake cewa khudna buhuran waqafatil anbiya'u bi sahilihi. Khudna buhuran, mun kutsa cikin waɗansu tekuna, waqafatil, wato su waliyai kenan, su waliyai sun kutsa cikin waɗansu tekuna, waqafatil anbiya'u bi sahilihi, wanda da annabawa suka zo sai suka tsaya a gaba, ba su samu shiga ba. Ka duba cikin littafin al-Ibriz na Dabbagh, shafi na 276, ka kuma duba cikin Tabaqatul Sha'arani, Tabaqatul Awliya na Imam Sha'arani, juz'i na 2, shafi na 16. Ka duba cikin littafin Al-Futuhatul Ilahiyya na Ibn Ajiba, shafi na 286. Eh, matsabar wannan ta Sha'arani na manta ba rubuto ta ba. Wa qala aidan, ya sake faɗa dai shiwa shi Abu Yazid al-Bastami yake cewa tallahi inna liwa'i a'zamu min liwa'i Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Yake ta ina rantsuwa da Allah, tuta ta tafi tutar Annabi sallallahu alaihi wasallam tabbata gare shi. Yace liwa'i min nurin tatahu al-jan wal jin wal ins kulluhum min an-nabiyina. Yake cewa wato tuta ta ta haske ce, a ƙarƙashin ta akwai aljanu da mutane dukkaninsu, har kuma annabawa duk suna ƙarƙashin tuta ta. To kaga shi Abu Yazid al-Bastami wali ne kawai, amma ga annaba sun tashi a tutarsa kamar yadda yake faɗa. Wannan magana ka duba ta cikin Lata'iful Minan wal Akhlaq na shi Sha'arani ɗin, banda tabaqat na littafin Lata'iful Minan wal Akhlaq, juz'i na 1 shafi na 125. Daga ƙarshe ma ga abin da wani daga cikin su yake faɗa wanda shi Sha'arani ya kawo shi, wanda ke cewa maqamun nubuwwati fi barzakhin Fuwaikar rasuli wa dunal wali, wato su matsayin annabawa a cikin barzakh wato fuwaikar rasuli wa dunal wali. A'a, to kaga nan gurin ma sai ba mu wata fahimta daban sabanin wanda muka gina a baya. Wai matsayin annabawa a cikin barzakhu fuwaikar rasuli suna sama da manzanni kaɗan, amma dunal wali, sai dai ko ba su kai waliyai ba. To nan waliyai sun fi duka kenan, sun fi annabawa, sun fi manzanni. Suka ce maqamun nubuwwati fi barzakhin fuwaikar rasuli wa dunal wali. Wannan ka duba cikin tabaqatu Sha'rani, juz'i na 1, shafi na 68, tab'atu Darul Ilmi, madaba'a Darul Ilmi lil jami'. To wannan a gaskiya kaɗan ne, faidun min fayd, kaɗan ne daga cikin abubuwa na buga misali dangane da abin da ya shafi ɗarikar Tijaniya. Babban kuma dalilin kawo wannan, kun ga kwanaki lokacin da malamin mu Dr. Ahmad ya yi magana akan abin da ya shafi littafin Sha'arani da littafin Sawi, duk sufaye suka tashi suka yi ta hayaniya, musamman ɓangaren Kadiriya. To da suka yi maganganu, suka yi ƙasar ƙasar da yawa kamar uku ko huɗu, to sai muka tsaya mu ji me za su ce kafin mu yi sauran. Bisa dukkan tsammani ba su ce wani abu ba wanda za a iya ambata sa. To a tsammanin mu muna shirin mu ƙara yin ƙasar na biyu kenan, sai ko muka ji wani babban shehi daga cikin shehunan Tijaniya shi ma ya fito ya ce wani abu. To shi ne dalilin da ya sa muka ce ana wata ga wata. Yanzu ba a gama wancan aiki ba, kuma yanzu ga sai wani ya jawo wani abu sabo. Shi wancan ba mu gama ba da ansa ba, dan ƙasar huɗu suka yi, mu ɗaya kawai muka yi. Kaga tilka idan kismatun ziza, ina ganin idan aka tsaya a nan kamata yi mu ma mai huɗu dai. To sai kuma gashi shi wannan ya zo ya yi nashi kaman guda uku cikin wanda na ji. A gaskiya ƴan uwa, lokacin da muke magana akan sufanci ba da ka muke ba, yana buƙatar mutum ya karanta tarihin kafuwar ƙungiyoyi a cikin addinin musulunci: Shi'anci, khawarijanci, mu'tazilanci, sufanci, kadariyanci da sauran dukkan waɗansu ƙungiyoyi da suka kafu. Mutum ya karanta littattafan waɗanda suka gabace shi a da da kuma waɗanda suke bincike yanzu a jami'o'i na yau da ake da su na musulunci, kamar Jami'atul Azhar, kamar Jami'atul Ain Shams, kamar Jami'atul Islamiyya ta Madina, kamar Jami'atul Imam Muhammad bin Saud al-Islamiyya ta Riyadh, kamar Jami'a ta Islamiyya ta Pakistan, kamar Jami'ar Islamiyya ta Malaysia, kamar Jami'atul Abubakar ta Karachi, kamar Jami'atul Jama'atul Ahlul Hadith ta Hindu da sauran jami'o'i da ana yin rubuce-rubuce akan kungiyoyi daban-daban waɗanda suke an kafa su da ko an kafa su yanzu. To sai irin wannan binciken ne sai ka waraku, amma idan ka tsaya ka kulle kanka a gida, sai abin da malamin ka yake maka ya hana ka yin bincike, to shikenan ba za ka fahimta ababen da ya kamata ka fahimta ba. Mun gama da wancan shafin, ba dan mun gama da shi ba, saboda wani abu da zai zo nan gaba. Shafin da za mu zo a kansa yanzu shine wujuhu shabahi baina tasawuf wa tashayyu. Idan ka lura da kalmar at-tashayyu tana nufin shi'anci ko ƙoƙarin yin shi'anci a ginin ta, domin ala wajen tafaqqul ne. Ha kuma idan ka ɗauki kalmar at-tasawuf, ƙoƙarin zama sufi, wato yin yunkuri mutum ya zama sufi, shi ma dai ala wajen tafaqqul. To yadda sifa yadda shi at-tashayyu da at-tasawuf suka yi kama ta wajen al-mizan sarfi, wato mizani a ɓangaren sarfu, to haka kuma suka yi kama wajen aqidoji. Ina son ku gane alaka sosai tsakanin sufanci da shi'anci. Daga cikin aqidun Shi'a akwai aqidan da ke nuna cewa duniyar nan ba ta rabuwa da imam, saboda ka san Shi'a sun saba sauran ƙungiyoyin musulunci wajen wajibcin samar da imam ko shugaba na al'ummar musulmi. Sauran al'ummar musulmi suna ganin cewa shugaba samar da shi wajibi ne a cikin addinin musulunci, lallai ne al'umma ta samar da shugaba wanda zai rinka magana da kalma guda ɗaya a duk duniyar musulmai. To amma su Shi'a suna ganin a'a, samar da shugaba ma rukuni ne daga cikin rukunan addinin musulunci, ta yadda in aka samu ba shugaba to ba dole ne kai addinin ba, ka iya dakatar da sallah har sai lokacin da aka kafa shugaba na musulmai a duk duniya, sai yadda shi ke masa mubaya'a. Ka iya dakatar da azumi, ka iya dakatar da duk abin da za ka yi. To don haka waɗansu daga cikinsu masu ɗan sassauta ra'ayi don su samu daman su yi sallah sai suka ce to ai duniya ba ta rabuwa da shugaba, sai dai in ma ya zanto an san shi, in ma ya zanto ɓoyayye ne. Don haka sai suka kawo aƙida ta samuwar wani shugaba ɓoyayye wanda yanzu bai zo ba amma zai bayyana a nan gaba. Ko haihuwarsa fa ba yi ba, amma wai na nan a ɓoye nan gaba zai bayyana.
To jin cewa nan gaba zai bayyana, wannan ya halatta maka ka iya yin sallah a karɓa tun da ka yi imanin samuwar sa nan gaba. Amma in baka yi imanin nan gaba za a same shi ba, to kuma ko ka yi sallah ka yi aikin baban giwa. Wannan shine abin da ya tabbata cikin littattafan Shi'a. Suna rawaitowa daga Jafar ibn Muhammad al-Baqir, an tambaye shi aka ce atakalul ardu bi ghairi imamin, shin kasa ta iya zama duniya ta zauna ba tare da samar da wani shugaba wanda ke shugabantar ta ba? Sai yake cewa law baqiyatil ardu bi ghairi imamin la saqat bi ahliha. Da a ce za a samu minti ɗaya duniya ta yi ba tare da samar da Imam guda ɗaya ba da duk duniya za ta yi masa mubaya'a, to la saqat bi ahliha, da kasa ta nutsar da mutanen ta gaba ɗaya ta shafe su an daina ganin su. Wannan ka duba cikin littafin Alkafi na Kalili. Waɗansu marubuta sukan cewa Kilili, amma ga ka'ida waɗanda suka zurfafa bincike sun ce sunansa Kalili, wanda ya mutu a shekara ta 329. Ka duba cikin littafin sa Alkafi, juz'i na 1 shafi na 180, ɗaba'a ta Darul Kutubul Islamiyya wanda aka buga a Tehran, wanda ke ita ce ɗaba'a ta uku da aka wa littafin. Wannan aqida zaka same ta ko ina cikin littattafan Shi'a, tare da bambancin mazhabobin Shi'a. To amma abin mamaki shine yadda sufaye suka yi sarraf da wannan aqida, su ma suka riƙe ta, ta cewa lalle duniya sai ta samu wani shugaba shine gausi wanda zai rinka kulawa da duniya, dan in babu shi to duniya kuma za ta hargitse, lamarin ta zai lalace. Daga cikin waɗanda suka bayar da bayani akan wannan akwai Al-Hakimu Tirmidhi da kuma Ahmad Zarruq, wanda suka yi tarayya wajen yin magana guda ɗaya da take cewa la takhalu dunya fi hadhihi al-umma min imamin qa'imin bil hujja. Duniya ba ta wofinta daga Imam guda ɗaya wanda zai rinka kula da ita, wanda yake tsaye da hujja. Ka duba cikin littafin Khatmul Awliya'i ko Khatmul Wilaya na Hakimu Tirmidhi, shafi na 360. Sannan ka duba littafin Qawaid Tasawuf na shi Ahmad Zarruq, shafi na 48. Da sai Ibn Arabi ya zo, shugaban sufaye gaba ɗaya, yake cewa la yakhlu zamanun an kamilan. Shi yadda ya take ibaran kenan, la yakhlu zamanun an kamilin, ba yanda za a yi zamani ya wofinta daga kamil. Abin da yake nufi da kamil shine a samu wani gausi wanda baya sabo, baya kuskure, kuma duk duniya ta yi tarayya wajen bin sa. Dan shi gausu ɗin nan sun sufaye suna na ganin shi yake kula da sha'anin duniya. Da haka idan gausi ya mutu ake gaggawa a naɗa wani dan kar duniya ta samu kanta cikin tangarɗa, saboda shi ke kulawa da ita. To kaga wannan aqida ce ta shi'a sufaye suka ɗauka. Aqida ta biyu, magana akan zahiri da batini. Magana zahiri da batini gaba ɗayanta magana ce ta shi'a tun asali, tun kafin ma sufanci ya samu gindin zama a duniya. Shine wani lokacin sai su ce masa a shari'a wal haqiqa, ko su ce az-zahir wal batin, ko su ce a shari'a wal haqiqa. Idan ka duba cikin littattafan shi'a zaka samu wato ainihin wannan aqida ce wadda take a zube a ko ina cikin littattafan su, cewa wato akwai zahiri akwai batini. Ga abin da suke cewa la budda li kulli mahsusin min zahirin wa batinin, fa zahiruhu ma taqaw al hawasu alayhi wa batinuhu ma yahwihi wa yuhitu al ilmu bihi bi annahu fihi wa zahiruhu mustamilun alayhi. Suka ce dukkan wani abin da hawas za su iya riskaci. Menene hawas? Su ne wato ababen da ke kai saƙonni ga jikin ɗan adam, kamar ido yana kai sako na launuka, kaga launi da shi ko kaga fari da baki da ja da kore. Kamar hanci yana kai sako na wari ko kanshi. Kamar kunne yana kai sako na me? Na sauti. A kamar kuma ainihin harshe yana kai sako na me? Na ɗanɗano. To waɗannan su ne hawas. Kamar kuma hannu idan ka taɓa abu da shi yana kai sako na ka gane wannan abu mai tauri ne ko mai taushi ne, mai zafi ne ko mai sanyi ne in ka taɓa shi. To waɗannan su ne hawa. Suka ce babu wani abu a duniya wanda a iya riskarsa da ɗaya daga cikin kafofin nan da muka ambata face sai yana da zahiri da baɗini. Ko menene shi yana da zahirinsa, yana da baɗininsa. Batinuhu ma ya hawihi wa yuhitu ilmu bihi. Batininsa shine abin da ya kunsa, zahirinsa kuma shine yastamilu alaihi, wato yastamilu alal batin kenan. Ka duba cikin littafin Asasu Ta'wil na Nu'man Al-Qadi, shafi na 28, ɗaba'a ta Darus Saqafa wanda aka buga shi a Beirut. To sannan sun shi'a da suka ci gaba sai suka ƙara yin bayani wanda zai ƙara fahimtar da mu me yasa sufaye suka kafe dole sai an samu ilimin batini da zahiri. Abin da shi'a suke yi, sai suka kafa, sai suka raba abin gida biyu, zahiri da batini. Sai suka ce zahiri wannan shine abin da annabi ya zo da shi sallallahu alaihi wa sallam. Suka ce Wato ainihin kanat da'watu ila zahir kisbar rasul sallallahu alaihi wasallam. Kiran mutane zuwa ga zahiri wannan aikin annabi ne, kira da muke tabbata gare shi. Wa da'watul batina, amma kiran mutane zuwa ga batini suka ce kisu wasiyihi, wannan kiran abin wasicin sa ne, suna nufin Ali bin Abi Talib shine ya kira zuwa ga zo ayi batini, allazi fada minhu jazilul in'ami, wanda dukkan wata baiwa ta gangaro ne daga shi Ali bin Abi Talib inji Shi'a. Suka sake cewa inna zahira huwa shari'a, karin bayani kenan filla filla. Suka ce idan an ce zahiri to shari'a kenan wanda annabi ya zo da ita, wal batin huwa al haqiqa, amma batini to haqiqa kenan. Suka ce wa sahibur rasulati huwa rasulu, wa sahibu shari'ati huwa rasulu, ma abucin shari'a shine annabi, wa sahibul haqiqati huwa wasi, amma ba abucin batini ko ma abucin haqiqa shine wasiyin sa Ali bin Abi Talib. Wannan magana ka duba ta cikin littafin A'lamun Nubuwa na Abi Hatim Razi, wanda aka yi ta hakikin sa a Iran, aka buga shi kuma a Iran, wato a shekara ta 1397 bayan hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallam, da littafin Az-Zakhira wato na Ali bin al-Walid, wanda kitabi na 113, wanda shi kuma an buga shi a Darus Sakafa a Beirut. To wannan aqida ta zahiri da batini yadda take kenan a tiyance, haka ɗin nan yadda take ba wani canji, sai sufaye suka yi tarraf da ita suka ɗauke ta, suka yi sharhin ta kamar yadda shi'a suka yi sharhin ta. Suke cewa al-ulumu salasatun, wato su sufayen da suka ci gaba abin da suka kai, suka ce ilimi guda uku ne, zahirun wa batinun wa batinul batini. Kun ga kari na uku kenan, yau ga na uku mun samu ma. Suka ce akwai zahiri, akwai batini, kuma akwai batinin batini. To sai suka zo za su yi bayani, sai suka ce fa ilmu shari'atu zahirun, ilimin shari'a zahiri ne. Wallahi sun yi gaskiya, ba rikitarwa cikin ilimin shari'a, a fili yake. Kuma shi ilimin shari'a yake ne aka dora wa annabi, summa ja'alnaka ala shari'atin min al-amri fattabi'ha wa la tattabi ahwa allazina la ya'lamun. Muka dora ka akan shari'a, dan haka ka bita, kar ka bi soyayyen zukatan waɗanda ba su da sani. Allah ya ce wa manzon sa sallallahu alaihi wasallam. Suka ce wa ilmu tariqati, amma ilimin tariqa batinin, to wannan shi ilimin batini ne, ba a sarari yake ba. Wa ilmul haqiqati, kaga ilimin haqiqa kuwa batinul batini, tabiya shine batinin batini. Wannan magana ka duba ta cikin littafin Al-Milal wal Nihal na Shaharastani, juz'i na 1 shafi na 201, wanda aka rubuta shi a gefen littafin Al-Fisal ko Al-Fasl na Ibn Hazm Az-Zahiri. To babban abin ba da mamaki shine su shi a lokacin da suke magana akan ilimin batini sun tabbatar cikin littattafansu cewa farkon wanda ya fara kirkiro ilimin batini shine Ali bin Abi Talib. Haka suka danganta masa, suka kawo ruwayoyi na ƙarya suka jingina Ali bin Abi Talib. Daga cikin ruwayoyin akwai maganar su cewa wai Ali bin Abi Talib cewa allamani Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama 70 baban min al-ilmi lam ya'lam zalika ahadan, lam yu'allim zalika ahadan ghairi. Abinda suke cewa, suka ce wai annabi sallallahu alaihi wa sallama, wai Ali bin Abi Talib ya ce annabi tsira da amincin Allah tabbata gare shi ya sanar da ni babi guda 70 na ilimi wanda bai taba sanar da kowa ba sai ni cikin sahabbai. Haka suka ce wai Ali bin Abi Talib ya ce to wannan abin da aka sanar da shi babi 70 shine batini wanda shi'a suke kafa hujja da shi. In ka kawo musu aya ta kawo su ce oh wannan kai dan kawai ne a addini, mun muna da batini wanda aka keɓance Ali bin Abi Talib da shi, ba ruwanmu da Qur'ani ka ko hadisin ka. Haka suka rinka faɗa. Wani bawan wato ana sanarwa cewa akwai mai mota lamba KN 6426DL, wato fitilolin wannan mota suna kunne suna ci, don haka mai ita ya je ya kashe wannan fitiloli. KN 6426 sai kuma DL, wato lambar dala. Wannan magana ta shi aka duba ta cikin littafin Daurul Ghawas a hamishin littafin Ibriz na Dabbagh, wato shafi na 37. To babban abin mamaki shine kaga shi suka faɗi wannan magana. Ibn al-Farid wani babban sufi daga cikin sufaye sai ya garzayo a guje ya zo ya tabbatar da wannan aqida cikin ta'iyya tashi. Akwai wani diwani nashi wanda ya wata kasida duk tashi.
Ya kawo wannan aqida gaba ɗaya bi qabdiha wa qabidiha, kwanta da kwarkwatarta, a inda yake cewa wa awdaha bit ta'wil ma kana mushkilan aliyun bi ilmin nalahu bil wasiyyati. Yake cewa wa awdaha bit ta'wil ma kana mushkilan aliyun, wa Ali bin Abi Talib ya zo yayi tawili, ya fassara waɗansu ababai da suka rikicewa al'umma, duk aka kasa sanin sai ta hanyar su, wanda wannan ilimi nashi na musamman yasa ya tawili. To shi wannan ilimi nalahu bil wasiyyati, ya same shi ne a cikin abin da annabi ya masa wasiki da shi. Allah subhanahu wa ta'ala mai aikata yadda so. A yau wannan rana da muka tsara wannan lakka, ko muke bayanin cewa sufaye suna da alaka da shi'anci ta hanyar mai, ta hanyar ilimin zahiri da batini, kuma sun yadda cewa yadda shi'a suke aqidar cewa an sanar da Ali bin Abi Talib wani abu da ba baiwa sahabbai ba, dan haka Ali ya fi sauran, su ma sufaye sun yadda da wannan, gashi Ibn al-Farid ya faɗa. To yau a gidan rediyon Kano sai aka sa karatun wani malami daga cikin manyan sufaye a yau yau ɗin nan, sai aka sa shi a yau, sai yake tabbatar da wannan aqida cewa wai ainihin sauran sahabbai sun ƙi su bi wasiyar da aka yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ta hanyar tabbatar da Aliyu bayan akan shugabanci bayan shuɗewar Annabi sallallahu alaihi wasallam. To da aka ƙwace musu shugabanci ba su sami yin halifanci ba, aka zuwa Abubakar da Umar da Usman kafin Ali. To su Ahlul Bait sai Allah ya keɓance su da wani ilimi na batini wanda babu wanda ya sani sai su, a sakamakon halifanci da suka rasa. Wannan sai an ci ne ko sufanci ne ko duka biyu ne, ko duka biyu ne? A yau yau ɗin nan ba tafi da nisa ba. A yau yau ɗin nan duk wanda ya saurari gidan rediyon Kano ya ji wannan bayanin, sai dai an kawo shi ta sigar da sai in ka san aqidar zaka san me ake so a ce da kai. Amma da muka yi maka wannan bayanin na tabbatar zaka ƙara fahimta. Fuska ta uku inda shi an ci yake yin alaka da wato ainihin a sufanci, aqidar cewa ana iya shafe wannan shari'a ta Annabi sallallahu alaihi wasallam ga waɗansu mutane da ake kira kawas. A iya ɗauke ta takali wato nauye-nauyen shari'a akan mutum idan ya kai wani matsayi. Wannan yana ɗaya daga cikin manya-manyan aƙidun shi'a. Abinda Tahir ibn Ibrahim al-Ismaili, ɗaya daga cikin ƙungiyoyin shi'a, ke cewa hujjujul laili hum ahlul batil al-mahd, hum ahlul batil al-mahdi المرفوع عنهم في أدوار الستر التكاليف الظاهرة لألو درجتهم. Cikin aqidar su ta shi'a hujjujul laili, wanda ke so ne ahalin batini ko batini tsantsa, yake cewa almarfu'a anhum fi adwar sitri at-takalif, wanda a cikin sirrin Allah an riga an ɗauke musu takalif, duk waɗansu aikin shari'a na zahiri, sallah ko azumi ko haji, wanda shari'a ta umarta a yi su, an ce banda su, an ɗauke musu shi saboda sun kai wani matsayi a ilimin batini. Sannan kuma duk wani abu da shari'a ta haramta na zina ko shan giya, su wannan an ɗauke musu shi li uluwi darajatihim, saboda girman darajarsu. Ka duba cikin littafin al-anwarul latifati, shafi na 102. To wannan magana haka suka ruwaito ta daga Jafar ibn Muhammad al-Baqir, wai ya ce man Arafa al-batina faqad saqata anhu amalu zahiri. Duk wanda ya san ilimin batini to an yafe masa aiki da ilimin zahiri. Yanzu kun ga a baya sun ce ilimin zahiri shine ne shari'a, ilimin batini shine ne dariƙa. Sai suka ce to duk wanda ya san ilimin batini an yafe masa aiki da shari'a. Kenan duk wanda ya san dariƙa ko ya san hakika an yafe masa yin aiki da shari'a da Annabi ya zo da ita, shi ba sai ya aiki da ita ba. Shi ne dalilin da yasa kawai suke so a ba su dama a ce akwai ilimin batini don su shakata, su sake, su yi abin da sai ga dama, ba wanda ya isa ce musu komai. Ka duba wannan magana da suka faɗa ta cewa abin nan ya ce wa ruqyatu anhu al-aghlal wal asfadu, an ɗauke masa dukkan wani aghlal, nauye-nauye, cewa kar ka bar kaza ko kai kaza, shi an ɗauke masa. An gane ko? Wa iqamatu zahir, an ɗauke masa cewa sai yayi aiki da zahiri, tunda ya san batini magana ta riga ta kare, tunda ka san hakika shi kenan. Kar ku manta da baitin Ibn Arabi a can baya inda yake cewa wato menene wa aslamtu nafsi haythu aslama lil hawa. Wannan mun faɗe shi a wancan muhadara, a wancan wancan. Famaliya an hukmil habibi tanazu, Yake cewa na riga na mika kaina inda duk san rai ya kai ni, saboda haka ni ba na jayayya dangane da hukuncin Ubangiji. Ma'ana in na gani gidan sako shi ne ya kai ni, in na gani gidan sa'a shi ne ya kai ni. Illa iyaka wanda ya san shari'a ya ga na saba, amma wanda ya san batini zai san to ni kuma an ɗauke mun ba sai na bi zahiri. Ko Jeli ko Ibn Arabi ɗaya ya faɗi wannan a cikin lantin mu da ta gabata baya. Ibn Arabi ne ko cikin bidiyo ɗaya ya faɗi wannan. To ku duba wannan magana ta shi'a, ku duba ta cikin littafin Al-Hatifu Shari lil Ju'fi. Da haka wancan yake cewa wa tawran arani fil kanisati tariyan arati'an wa inni tawran inda ka'bati raki'an fa in kuntu fi hukm ash-shari'ati fa shari'ati asiyan fa inni fi hukm al-haqiqati fa'ian. Yake cewa wata rana sai in ganda a coci kawai ana addu'ar yan mutan da ni, wata rana sai in ganda a masallaci ana ruku'i da sujada. Ce to ko da in na yi sabo a ilimin hakika, a ilimin shari'a, to da'a ne a ilimin hakika. Kun gane sirrin da yasa suke so su tabbatar da me ilimin baɗi. To wancan abin da muka ambata su a shi an ci kenan muka kawo magana a da suke danganta a Ja'far bin Muhammad al-Baqir ko? To su sufaye su ma sun tabbatar da wannan cikin maganganun su. Bada na aqidar sufaye sukan ce idza wasalta ila maqamil yaqini saqatat anka ibadatu. Idan ka kai matsayin yaqini dukkan ibada ta sare da kanka ba sai kai ba. Mu'awwilina qawla Allah azza wa jalla wa abudu rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin. Sun faɗa haka ne suna masu tawilin faɗin Allah wai wa abudu rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin. Suka ce wa Allah ya ce wa Allah ya ce wa hum shafa'ati shafi'i. Yana ne yaqini nan? Inda yaqini irin nashi suka yi da ba su ga wata ba kenan. Tunda shi a aqidar sa yaqinin sa wato ka sami yaqini to ka daina ibada ba komai akan ka kuma. Ga kuma abin da Abu Ali Wafa yake cewa, ya ce wa ba'dal fana billahi kun kaifa ma tasha fa ilmuka la jahlun wa fi'luka la wizru. Yace wa ba'dal fana billahi kun kaifa ma tasha. In ka riga ka yi fana'i a cikin lamarin Ubangiji to daga nan ka aikata duk abin da ka ga dama. Fa ilmuka la jahlun, duk abin da ka faɗa ba jahilci ba ne ba, duk ilimin da ka kawo ba jahilci ba ne ba, ilimi ne. Wa fi'luka la wizru, duk aikin da kai ba laifi ba ne ba. In dai ka kai matsayin fana'i to magana ta riga ta kare. Yi aikata duk abin da ka ga dama babu komai a kanka. To wannan shine abin da Abu Ali Al-Wafa yake faɗa kenan. Yace fa ilmuka la menene, fa ilmuka la jahlun wa wizruka wa fi'luka la wizru. Duk abin da ka aikata babu wani laifin komai a kanka. To wannan shine sirrin da yasa suke son su tabbatar da ilimin batini. Dan in aka rushe shi sai shari'a babu yanda za a ga shehi ya aikata sabo ka ƙyale shi. Yanzu kaga ai shehinan suna barna ana ji ana gani kuma ana daure musu gindi. Da wanda zai zalunci da wanda zai damfara duk suna ji suna gani ana gani ana ƙyale saboda sun fakewa mabiyansu cewa akwai ilimin batini. Kai yanzu a zahiri da kai baka yi wusuli ba ko baka yi fana'i ba, shi yasa da kake ganin cewa laifi ne. Amma abin da aka yi al hakika ba wani laifi ba ne ba. To shi suke son su tabbatar da wannan ilimi na zahiri ko na batini, na batini na saboda su samu shiga abin da suke so. Matashiya ta gaba, ma'al qadiriyya marratan ukhra. Wato mu da qadiriyya a wani karan dai, karo na biyu. Mu da qadiriyya a karo na biyu. Wannan babu ban rubuta komai a kansa ba saboda turowa zan yi daga littafi kai tsaye, shafukan kawai na rubuta a cikin farar takarda ta, amma maganar a littafi za mu karanta kai tsaye. Akwai littafi na qadiriyya da suke kira Tafrihul Khatir. Tafrihul Khatir في مناقب تاج الأولياء وبرهان الأصفياء الشيخ عبد القادر الجيلاني هو الكيلاني. Sunan littafin kenan. To idan ka duba cikin wannan littafi a shafi na 14 suka kawo wata kissa da ke nuna cewa ma laifi ne ka ambaci sunan Shehu Abdulkadir in baka da alwala. Eh, ga abin da suke cewa المنقبة الرابعة في هلاك من ذكر اسمه بغير طهارة.
Matsayi na huɗu da yake da shi, halaka ne mutum ya ambaci sunansa ba tare da tahara ba, amma sun ma'ufi an huwa, amma daga baya an yafe wannan daga baya. Bari ku je da kissa take. Abin da ya faru shine, wai wata rana shi Shehu Abdul Qadir ya ga kansa suna nufin Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Lokacin da duk aka ambaci sunan Shehu Abdul Qadir sai a ce wato mutum ya halaka. Sai kakansa Annabi ya ce utruk hadhihi alhala wa sayaji'u zamanun yadhkuruna isma Allah wa ismi bi ghairi adabin wa hurma. Ya kamata ka hakura kai ma, nan gaba lalacewar mutane za su zo su ambaci sunan Allah da suna na ma ni Annabi ba tare da sun girmama sunan ba, to kai ma sai ka hakura da naka saboda kar halakan mutane da yawa. To fataraka rahmatan lil umma. Daga nan sai Shehu Abdul Qadir sai ce to daga yau ya ce kowa ya iya ambata sunansa ba alwala ba komai, wai rahmatan lil umma. Wannan ya haka ne don jin tausayin al'umma. Wato ba ma Allah ne ya yafe ba, shine ya yafe da kansa, ya ce daga yau ba komai. Kamar da su. Sai shafi na 23. Shafi na 23 ga abin da suke cewa fi najati fasikin bi jawabihi ba'da menene bi jawarihi bi Abdul Qadir fi su'ali munkar wa nakir lahu. Wai akwai wani fasiki da Munkar da Nakir suka masa, suka zo za su taka shi a cikin kabari, sai ne ma'agajin Shehu Abdul Qadir. Ga abin yadda ya faru. Yurwa annahu kana fi zaman al-gaus rajulun fasiqun musirrun ala dhunubi. A lokacin gausi an ruwaito cewa akwai wani mutum fasiki mai ci gaba akan ayyukan sabo, walakin tamakkanat mahabbatul gausi fi qalbihi al-mahjubi. Sai dai shi wannan mutumin soyayyar gausi ta tabbata cikin zuciyarsa, duk da saƙon da yake to amma dai ya samu da kai yana son gausi. Falamma tuwfiya da fanuhu, lokacin da ya mutu sai aka kai shi aka binne shi. Fa ja'ahu munkarun wa nakirun wa ta'alahu ma rabbuka. Sai Munkar da Nakir suka zo suka tambaye shi, wane ne Ubangijinka? An gane ko? Wa man nabiyuka, wane ne annabinka? Wa ma dinuka, wa menene addininka? Fa ajabahu ma fi kulli su'alin. Cikin dukkan wannan tambayar da suka masa sai ya ansa masa da cewa Abdul Qadir. Da an ce man rabbuka, ya ce Abdul Qadir. Man nabiyuka, Abdul Qadir. Ma dinuka, ya ce Abdul Qadir. Fa ja'ahum al-khitab min ar-rabb al-qadir. Sai ga wani sako na musamman na gaggawa ya zo daga wajen Ubangiji mai kudura. Yace ya munkaru wa nakiru, in kana hadha al-abdu min al-fasiqina lakinnahu fi mahabbati muhabbubi as-sayyid Abdul Qadir min as-sadiqina. Yace in wannan bawan yana cikin fasikai, to amma dangane da soyayyar da yake wa Shehu Abdul Qadir soyayya ce ta gaskiya. Fa bi ajlihi, saboda haka dan saboda Shehu Abdul Qadir ɗin nan, gafartu lahu, na gafarta masa. Wa wasa'tu qabrahu bi mahabbati, na yalwanta masa kabarinsa saboda soyayyar da yake wa Shehu Abdul Qadir. Wa husn itiqadihi fihi, saboda kyakkyawan kudurin sa dangane da lamarin Shehu Abdul Qadir. Sun su dan Allah ka jira waɗannan al'amura. Shafi na 37 wanda a kansa za mu tsaya kafin mu shiga wani abin. 37 ga abin da suke cewa: Almanqabatu sadisa wa salasuna, matsayi na 36, fi taklis imra'atin min muridihi fi talwisi fasikin fajir. Wai akwai wata mace wadda take tana cikin muridan Shehu Abdul Qadir, sai wani mutum fasiki so aikata alfasha da ita, to shine Shehu Abdul Qadir ya kai masa agaji. Ga yadda kissa take. Zakaru anna imra'atan hasana asarat muridatan li hadratihi. Akwai wata mace kyakkyawa wai muridiya ce dangane da Shehu Abdul Qadir. Wa kana ya'shiquha rajulun fasiqun, wato akwai wani mutum fasiki da yake tsabar santa qabla intisabiha ila hadratil gausi, kafin wato ta kai kafin da san ta shiga tariqar Qadiriyya kenan, da san yana santa. Farad li hajatin laha ila gari jabal. Wannan mutum sai ga wannan baiwar Allah, bai san ba yanzu ta riga ta shiga wato tariqar Qadiriyya, sai ganta ta je wata bukatan ta a wani kogon dutse. Fa alima zalika rajul fasiqu bi rawahiha ila al-ghari, ya san cewa ta tafi wannan kogon dutse. Faraha wara'aha wa arada an yulawwisa zaila ismatiha, sai ya tafi wurinta yana son ya je bata mata wato karan da take da shi. Walam tajid li khalatiha malja'an, ba ta samu wata mafaka ba da za ta kuɓuta daga gare shi. Fa nadat bismi hadratil gausi, sai ta kiran halaran gausi. Wa qalat, tace al-qiyasu ya gausu, al-qiyasu ya gausa sakalaini, al-qiyasu ya shekha Muhyiddin, al-qiyasu ya sayyidi Abdul Qadir. Wanda ai ba sai an fassara ba, duk kun ji abin da take. Fa fi zalika alwaqti, a wannan lokaci, kana hadratul gausi yatawadda fil madrasa, shi ko yana can nesa yana alwala a wani wuri a wata duniyar ba. Wa kana fi rijlihi na'lan min al-khasabi, a lokacin nan a kafarsa akwai takalma wanda aka yi su da katako. Yanzu ka taba ganin takalmin katako? Fa nazahuma, Sai ya cire wannan takalma min rijlaihi daga kafafunsa, wa ramahu ma ila tarfil gari, sai ya jefa inda wannan kogon dutsen yake. Wa qabla wusul al-fasiq ila muradihi, kafin fasikin ne je inda bai Allah ne take, wa salam na ala ne rarasi, takalman sun je dan tsabar karama sun dangure shi aka suka buge shi. Wa sara ya gurbani rasahu, takalman nan suka yi ta dukan mutumin nan aka su kadai hatta mata har ya mutu. Thumma akhadhat al-mar'atu nalaini al-mubarakaini, sannan wannan mata ta ɗauki wannan takalma guda biyu masu albarka, wa ja'at bihima ila hadratil gausi, ta kawo su wajen gausi, wa akhbartu an haliha, ta ba da labarin abin da ya faru, wa ma jara laha fi huduri jama'atin bayna yadayhi, ta ba da labarin abin da ya gudana da ita a lokacin ko mutane sun zo wajen gausi. To kun ji takalma suka masa duka har sai kashe shi. Yanzu ka ga shi bai aikata zina ba, balla sana aka kashe shi. A shari'a Annabi sallallahu alaihi wasallam ba a jefan mutum sai in magidaci ne ya yi zina, amma ko da ya yi zina in saurayi ya ba a kashe shi. Yanzu takalman gausi sun yi ta'adi kenan, sun kashe mutum bayan bai kai ga gausi, bayan bai kai ga yin zina ba kenan. To abin da muke so kawai ga wurin mutanenta, kun san so suke su ɗauke hankali. Waɗannan ababen wallahi kashi ɗaya ne cikin ɗari na abin da ke cikin sufiya. Na Tijjaniya kaɗan muka kawo, na ƙadiriya ma kaɗan muka kawo. Amma kun san me yasa suke rigima akan zahiri da baɗini? Na farko saboda abin da na faɗa a baya. Na biyu kuma sun san tun da malam ya fara babbako wannan kare babbako sauran, bari su shagaltar da malam a yi ta rigima akan ilimin batini da zahiri, kar a faɗi sauran illar su. Siyasa ce ba sa so a gane, saboda haka sai su tsaya a yi ta rigima akwai batini akwai zahiri, har kiyama ta tashi ana ta rigima ba a san ba waye da gaskiya. To sai mu kwakwako wannan, shi yasa wancan lantan muka ce mata sabon aiki. In kun yi inkarin zahiri da batini, to wancan kasidun da muka karanto na Hausa ba wanda shirhi yayi, su ma ƙarya ne, su kuma yaya suke su kuma? Shi ma ƙarya kai masa, yana dare ko ba yana dare ba, ba sai ya bayani ba, ko dai ya bararantar da zimmarsa, ko kuma su wannan guda uku salasatun rabi'uhum da suka yi magana a lokacin a cikin abin wanda suka yi magana a lokacin nan da ba sai su barantar da shi ba, su sake yin gamamman taro su barantar da shi. Kaji fa abin da yake cewa yana aiki da kun fayakun, amirul auliya yake tun azal hadarar ama'u abun da ba mai ja da shi da ita. Idan ka tashi kai magana kana a kananka ko Katsina, zaman bagada da baya hana ya ganka ya je ka ko a ina. Wannan duk sifofin wani ne? Sifofin Allah subhanahu wataala ne fa ake bai wani mutum. Yace da ruwa tsaya ya tsaya, ruwan sama kenan yana zuba sai ce kai ruwa tsaya sai ya tsaya. Yace gurgu tsaya ya tsaya, gurgu yana zaune ba da kafafu ya ce kai tashi tsaye sai ya tashi. Ya tashi gaban sa yayi tafiya ya zabura ko ina da ina. Yace cikin tasarifu babu yake, cikin imdadi babu yake, cikin tamkini babu yake, iqama Shehu ko a ina. Shaqini ko sa'idu duka, wai dan wuta ko dan aljanna fa kenan. Abinda a lauhi an ka saka, wai abin da aka rubuta a lauhil mahfuzi, yana kallon sa Shehu duka, wai idan ya haka yana kallon lauhil mahfuz kamar tafin sa ko a ina, a duk inda yake na kallon sa kamar lauhil mahfuz. Wai kashin kaza da an ka dafe, ya tara kashinta dan sharafi, ta tashi saboda shi ta dafe gare shi madan farar masana. Kaza ce aka dafa sai aka cinye ta, sai kashin aka tattauna sai aka jefar, sai ya zo ya tattara kashin, sai ya daddabe ta ce ke tashi, sai kawai aka kaza ta tashi furta dafe a jikinsa saboda tsabagen sharafi, saboda tsabagiyar karama. To abin da muke so shine sai a fito fili a yawa al'ummar musulmai bayani dangane da waɗannan al'amurra. Shin gaskiya ne duk sufaye sun yi da abin nan? Kage muka yi musu wannan littattafai duk babu su? In kage muka yi musu sai su fito su yi taro su tsare tabu, ai ga littattafan duk suna nan a laburare kuma suna nan a gidajensu. Amma abin da yasa suna ribantar mutanenmu, saboda wannan nahiya ta mu Allah ya albarkace ta da mutane masu son Allah, masu son manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, amma sai aka ba su abin a hagungunce ba yadda za su gane ba. Sai aka lulluɓe abin, kura ta zo kirkiri da fatar akuya.
Ta shiga cikin jama'a ta suke yau ga akuya ga akuya, ba san ba ce kura ce. To abin da yake faruwa kenan yanzu, duk abin da yasa suke kumfan baki, tafiya ta fara tafiya, mutane sun fara fahimtar ina aka sa gaba, karatu yana ci gaba, dan saboda haka dole za su yi rigima. Kuma ku lura, musamman su waɗanda suka fara yin rigima da farko, har yanzu ina ƙara tabbatar da wannan, madogarar addinin musulunci ita ce Qur'ani da hadisi. Duk wanda bai san Qur'ani da hadisi ba, ba a lissafta shi a matsayin malami. Duk ilimin ko da ka sani, in dai ba ilimin Qur'ani ba ne ba, ba ilimin hadisi ba ne ba, ba a lissafta ka a matsayin malami. Yanzu inda za ka karanta fiqh har ka haddace muku tasar da ka, amma baka san ilimin hadisi ba ko ɗaya, baka san Qur'ani ba ko ɗaya, a duniyar malaman usulul fiqh kai muqallidi ne. Muqallidi kuma ba a kira shi da suna malami. Har yanzu hujjar shi bata wuce wajadna aba'ana kazalika yaf'aluna ba. Har yanzu ba ya da dalili a hannu, domin dalili na hannu karara shine qala Allahu qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, shi ko bai san shi ba. Yanzu ka duba yanzu wanda suka yi magana ta farko, wanda muka mayar musu da martani a ƙasar na farko, ai mun yi magana muka ce yanzu idan ka tashi karanta Qur'ani a garin nan ba za ka je gidansu ba, saboda ba a san gidansu da Qur'ani ba. Kowa ya san a garin nan ina ne gidajen Qur'ani suke. Ko ka je wajen Malam Ibrahim Abubakar Ramadan Tudun Nufawa, ko ka je gidan marigayi Gwani Dan Zarga wajen ɗansa Gwani Yahuza, ko ka je wato ainihin a gidan Malam Manzo na Arzai, nan ma wuri ne na karatun Qur'ani, akwai mahaddata a wajen. Ko ka je wato ainihin tsangayar Malam Dan Binni, ko ka je tsangayar Malam Dan Kwandare, nan ne aka sani da Qur'ani, amma ba za ka je can wajen ba, saboda ba su san Qur'ani ba. Sun shagalta suna ta karanta karamatul auliya tun farko. Idan ka tashi har karatun muktasar fa ba a zuwa wajen su dan ba su san shi ba. Har karatun muktasar, idan ka tashi karatun muktasar a garin nan fiqhin malikiya wajen gwanaka Madabo. Kuma idan kuka lura, shi wannan malami abin da yake so batun farko ya saba wa dukkan al'ummar musulmai, saboda dalilai kamar haka. Idan an tashi ɗaukan azumi ba a ɗauka da shi, saboda bai yarda da dukkan musulman Kano ba, bai kuma yarda da dukkan wani jawabi da sarki zai yi ba cewa a ɗauki azumi. Idan an tashi ajiyewa ba a ajiyewa da shi, ba a hawan idi da shi, ba a sallar juma'a da shi. Wai amma da ɗaliban su suka so su kare shi sai suka ce wai abin da yasa baya zuwa sallar juma'a wai abu ɗaya ne, wai idan ya je juma'a yana jin almajirai suna cewa ma'aikin Allah, wai saboda sai sauƙi ya ɗauke sai faɗi suman mai, wai an ce wai ma'aikin Allah sai faɗi haka, sai faɗi suman mai. Yanzu duk ɗan shekara duk wanda yake zuwa juma'a masallacin cikin gari ya san idan aka yi kiran sallah a masallacin gidan sarki ana ji a gidan can, amma su kuma ba sa zuwa sallan juma'a. Baya zuwa juma'a saboda me? Bai yarda da sarkin ba, bai yarda da limamin ba. Tun da farko ba da gangan ma mutanen Kano suka yi ta rigima da izala cewa izala sun musu abin nan, ga wanda ya musu alƙagai tun farko. Bai yarda ba da azumin su, bai yarda ba da sallan su, bai yarda ba da sarkin su, bai hawan idi na shi yake daban, sallan idi ta su suke daban. To me yasa duk mutane ba sa lura da wannan? To saboda haka mutanen suna son su kafa wani daula ne ta su ta daban. Shi kuma wancan ɗayan da ya taho kwanan nan yayi jawaban da yayi, yayi maganganu na kuskure masu tarin yawa cikin abin da ya shafi Qur'ani. Alhamdulillah mu ɗalibai ne a fagen Qur'ani, ba mu ce mu malamai ba ne ba yanzu, amma mu ɗalibai ne fagen Qur'ani. Kurakuran da aka gina waɗannan za mu zo mu kawo su ƙarara a wata lacca da za ta shafi ulumin Qur'an a wani lokaci a kusa ko a nesa. Ubangiji dai shi ya san lokacin da ya fi dacewa, muna fatan ya zaɓar mana lokacin da zai fi zama daidai. Yana son ya tabbatar da cewa akwai ilimin batini da zahiri cikin Qur'ani, wanda Qur'ani tun daga farkon sa har ƙarshen sa komai yana nuna cewa fili yake dalla dalla. Ka ɗauki dukkan ayoyin Alqur'ani, me ake siffanta Qur'ani? Wa nazzalna alaykal kitaba tibyanan likulli shay'in wa hudan wa rahmatan wa bushra lil muslimin. Menene tibyanan? Bayani filla filla likulli shay'in, ga kowane abu, ba abin da yake koyi cikin Qur'ani, ba wani batini da abin da ke cikin Qur'ani zahiri ne. Innahu laqawlun faslun wa ma huwa bil hazl. Magana ce wadda take fili karara, wadda take ba ɓoye take ba, ba ta bukatan sai wani ya zo ya shiga kwana ya ce maka kaza aka ce.
Amma wai irin waɗannan mutanen su ne waɗanda yanzu kuma wato a bayan dukkan waɗancan kurakurai da ke rubuce cikin littafin su ne kuma za su fito har su wuce gaba. Har su waɗannan kashin na farko kwanan nan suka yi wani tattaki, suka je gidan mai girma gwamna, wato suka kai ƙara, suka ce wai ya kamata a yi canji dangane da hukumar alhazai ta jihar Kano, akwai waɗansu tangarɗa a cikinta. Na farko dai wato ainihin a cikinta wai akwai waɗansu aikin hajjin da ya wuce an ɗauki 'yan wahabiyya, duk su ne suke ta wa'azi. To malaman da aka ɗauka kuwa sun san shugaban masu wa'azi a aikin hajjin da ya wuce shine Malam Isa Waziri. Kuma akwai Malam Nasiru Mustapha, tsohon malamin makaranta, tsohon alƙali. Kuma akwai wato Faruku ɗan gidan Malam Sani kafin gida. Kuma akwai wato ainihin a Malam Hayatanko, akwai Malam Baffa Aminu wanda ke darakta ne na ainihin Islamic Education Department wanda ke ƙarƙashin ma'aikatar ilimi suke. To duk waɗannan su ne izala. Waɗannan duk su ne wahabiyawa kenan, su Malam Isa Waziri, su Malam su wahabiyawa ne. Waɗannan su ne malaman. Amma kun san sirrin ne abin da yake damun su. Su abin da suke so duk wanda za a kafa a kowane matsayi na gwamnati, ba hukumar alhazai ba, ko ina ne, ko a gidan rediyo, ko a ina ne, a sa wani mutum wanda suna daga gida da remote control ɗinsu suna sarrafa shi yadda suke so. Sai abin da suka tsara shi zai yi. Amma in ba haka ba, ai tun da ma ake ma a tarihin aikin hajji na dai yan shekarun da suka gabata, ba a taɓa cin nasara aikin hajji ba a jihar Kano irin wannan shekarar da ta gabata. Da dukkan wanda ya je aikin hajji ya ga wannan. Abin mamaki shine gwamnatin jihar Kano ta tsara hukumar alhazai, ta tsara ma'aikatan tsaro, ta tsara security, ta yi menene wanda duk sun je sun kawo mata report akan ayyukan da aka yi da ingancin su. Wa amma yanzu wani mutum yana da gida wanda ko juma'a baya zuwa, wai shine zai zo cewa aikin hajjin da aka yi ba daidai aka yi ba. Wai kuma akwai laifin da aka yi, wa a cikin laifin da aka yi wai ba a yi wa shugaban kasa addu'a ba. Ma'ana wai yana tuhumar su Malam Isa wai ba su yi wa shugaban kasa addu'a ba. Wannan kenan. Wai kuma an samu wani mutum ya ce Allah yana sama. A'a. To a ina yake? Mas'alar istiwa'i ya ƴan uwa, wannan shine dalilin da zai, wannan shine magana ta kusa da ƙarshe. Kalmar cewa Ubangiji subhanahu wa ta'ala yana sama abu ne da Ubangiji ya tabbatar da shi a cikin ayoyin Alkur'ani masu tarin yawa da hadisi masu tarin yawa. Domin Ubangiji ya kawo kalmar istiwa. Kalmar istiwa'i a cikin harshen Larabci tana ɗaukan ma'ana uku. Waɗansu malaman sun ƙara cewa tana ɗaukan ma'ana huɗu, amma uku sun fi shahara. Kalmar istiwa'i takan zo ta yi ta'addi da lafazin ala, kamar a ce istawa alal arshi, kamar a ce sun mastawaitum alaihi litastawu ala zuhurihi. A kawo istawa, a kawo kalmar ala. Kalmar istiwa'i kuma tana yin ta'addi da ila. Huwa alladhi khalaqa lakum ma fil ardi jami'an thumma istawa ila as-sama'i fasawwahunna. Kaga sai ce ila, bai ce ba ala. Kalmar istiwa'i tana zuwa ba tare da ala ba, ba tare da ila ba, ita kadai mujarrada. Kamar da Allah ya ce falamma balaga ashuddahu wastawa atainahu hukman wa ilma. Bai ce ba wastawa ala, bai ce ba wastawa ila, sai ce wastawa, sai ce atainahu hukman wa ilma. Duk kamusin da zaka duba larabci, ka duba kamusul muhit na Fairuz Abadi, ko lisan al-arab na Ibn Manzur al-Ifriqi, ko as-sihah, ko Mukhtar as-sihah, ko Taj al-Arus. Ka duba duk kamusin da kake da shi, ko ka duba al-majmu' al-hasis fi garibai al-Qur'ani wal hadith. Ka duba duk waɗannan da suke magana akan ɗaiɗaikun kalmomin larabci, za su ce da kai kalman istawa in ta zo da lafazin ala to tana nufin ɗaukakuwa akan abu. Don haka ne Allah ke cewa shine wanda ya halitta muku wato dabbobi na gida da kuma dabbobi na ni'ima, sai ce litastawu ala zuhurihi, dan ku daidaita akan bayan wannan dabba, kamar raƙumi, kamar alfadari, kamar doki, litastawu ala zuhurihi, dan ku daidaito akan gadon bayansa. Wa tadhkuru ni'mat rabbikum, ku tuna ni'imar Ubangijinku, Idza stawaytum alaihi, yayin da kuka daidaita a kansa shi wannan raƙumi ko jaki ko alfadari, wa taqulu, kuna masu cewa subhanallazi sakhkhara lana hadha wa ma kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun. Wai da aka ce litasawu ala zuhurihi, kaga nan ya nuna kenan daidaituwa akan ne akan bayan dabba. Amma idan kalmar istawa ta zo da ila, to tana nufin alqasadu, ai da ila kaza, ya nufaci kaza kenan, sun mastawa ila sama'i kenan. Amma idan ta zo ba ala ba ila, tana nufin da aka ce falamma balaga ashuddahu wastawa atainahu kuma ilma, wato wastawa a nan gurin ai istaqama, ya daidaitu, in istaqama wa kamula, ya daidaitu kuma ya cika. A nan tana nufin ya cika bayan da yana da tawaya, tunda da can an tsince shi yaro dan ƙarami ko har mutanen gidan Fir'auna suna cewa qurratu aynin li wa laka la taqtuluhu asa an yanfa ala awrata kizahu walada. To sai Allah ce walamma balaga ashuddahu, yayin da kai girman sa, wastawa, ya daidaitu ta fuskar girman jiki da hankali, ataina, sai muka bashi shari'a kenan, sai muka turo shi ya zanto annabi. To duk inda Allah ya magana istiwa'in ta yana kawo ma'anan alami a wurare guda bakwai cikin Alqur'ani. Ga su za mu jerin su kamar haka. Aya ta farko cikin suratul A'raf: inna rabbakumullahu allazi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyamin thumma istawa 'ala al-arshi yughshi al-layla an-nahara yatlubuhu hasisan wash-shamsa wal-qamara wan-nujuma musakhkharatin bi amri ala lahu al-khalqu wal-amr tabarakallahu rabbul alamin. Aya ta biyu cikin suratul Yunus: إن ربكم الله الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على الأرش يدبر الأمر ما من شفيع إلا من بعد إذنه ذلكم الله ربكم فاعبدوه أفلا تذكرون. آية أخرى cikin سورة الرعد: الله الذي رفع السماوات بغير عمد ترونها ثم استوى على الأرش وسخر الشمس والقمر كل يجري لأجل مسمى يدبر الأمر يفصل الآيات لعلكم بلقاء ربكم توقنون. آية هدو تتكين سورة طه: ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى إلا تذكرة لمن يخشى تنزيلا ممن خلق الأرض والسماوات العلى. تتني الرحمن على الأرش استوى. آية نوع تترجي cikin suratul Furqan: الذي خلق السماوات والأرض وما بينهما في 6 أيام ثم استوى على العرش الرحمن فاسأل به خبيرا. آية كده cikin suratul Sajda ita ce ne ita ce ne Hamim ko kuma alif lam mim tilka ayatul kitab Hakim ko tanzilul kitab la rayba fihi min rabbil alamin am yaquluna iftarahu bal huwa al-haqqu min rabbika litunzira qauman ma atahum min nadhirin min qablika la'allahum yahtadun. الله الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على العرش ما لكم من دونه من ولي ولا شفيع أفلا تتذكرون يدبر الأمر من السماء إلى الأرض. من السماء إلى الأرض. Tun da ya ce ya daidaita kan arshi, sai ta kuma yana gudanar da al'amari daga ina ke gudanarwa? Min as-sama'i ila al-ardi thumma ya'ruju ilayhi fi yawmin kana miqdaruhu alf sanatin mimma ta'udun. Aya ta 7 cikin suratul Hadid: huwa allazi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyamin thumma istawa 'ala al-arsh ya'lamu ma yaliju fil ardi wa ma yakhruju minha wa ma yanzilu minas sama'i wa ma ya'ruju fiha wa huwa ma'akum aina ma kuntum wallahu bima ta'maluna basir. Yanzu wannan ayoyi guda nawa? Duk sun nuna Allah ya daidaita kan me? Kan al'arshi. To da suka ga wannan ayoyin za su ba su matsala, sai suka ce ai istawa abin da ake nufi istaula, ai ana nufin ya mamaye al'arshi, mulkin sa ya mamaye al'arshi. To sun manta lokacin da suke faɗin wannan, ko sun jahilta lokacin da suke faɗin wannan, lafazin istaula a larabce ana nufin ya mamaye abin da da ba nashi ba ne. Idan muka ɗauki fassaran ku istawa alal arshi, ya mamaye al'arshi, kenan al'arshi ba mulkin sa ba ne, sai ya mamaye ta, ya kwato ta daga wajen wani.
Kenan akwai wata kilancin mai ita nan gaba zai zo ya kwaci. Shi ne lafazin istaula ke nufi. Sai kafa hujja wai da wani mawaki wai kadistawa bishran alal iraqi min ghairi sayfin aw damin muhraqi. Wani mawaki ne kirista fa ne ka wannan baitin, wani ne aka kafa hujja da shi a cikin waƙarsa, wai ga shi ma wani mawaki ya ce istawa bishran alal iraqi min ghairi sayfin aw damin muhraqi, wai Bishir ya ma mai Iraki ba tare da zubar da jini ba tare da takobi ba. Amma ta fuskar hadisai na Annabi sallallahu alaihi wa sallam, wallahi hadisai ne masu tarin yawa, amma guda uku za mu karanto mu hakura da su. Hadisin farko, hadisin Muawiya ibn Hakam al-Sulami. Muawiya ibn Hakam al-Sulami ya ce kanat li ganamun baina Uhud wal Juwaniya. Ina da waɗansu tumaki da awaki da ake mun kiwon su a tsakanin Uhud da Juwaniya. Fiha jariyatul li, akwai wata kuyanga ta da take kulawa da su. Fa atla'atuha zata yawmin, sai na je na nuna, sai na wato na je inda take wata rana. Fa atla'atuha zata yawmin, sai ta fita da wannan dabbobi wata rana wajen kiyo. Fa idza dhibu qad zahaba minha bi shatin, sai ga kura ko kirkeci ya zo ya tafi da akuya ɗaya daga cikin wannan guda wannan dabbobin nawa. Wa ana rajulun min bani adam, ni ko mutum ne cikin yan adam, na iya bacin rai. Fa asaftu fa asibtu, sai na fushi, fa sakaktuha, sai na mareta. Fa ataitu nabiyya sallallahu alaihi wa sallam, sai na zo ran annabi da mutum tabbata gare shi. Fa zakartu zalika lahu, na ambata ka gare shi. Fa azzama zalika alayya, sai annabi ya girmama wannan, ya ce kai wannan laifi naka da girma ki, ya zaka mare ta, kuskuren ta ne, kura ta zo ta ƙwace akuya kuma sai ka dake ta, laifinta ne. Fa qultu ya rasulullah afala atiku hasanatu, ya ma'aikin Allah in yanta ta mana, idan ya so sai in kankare a wanda ne. Kala sai annabi ce udu haje ka kirawo ta. Fa da'awtuha, ya ce sai na kirawo ta. Fa qala laha, tana zuwa sai annabi ya ce da ita aina Allah, ina Allah yake? Qalat fis sama'i, sai ta ce yana sama. Qala sai annabi ce wa man ana, to ni kuma ni ne wa? Qalat sai ta ce anta rasulullahi, ya ke ma'aikin Allah ne. Qala sai annabi ce itikafa innaha mu'mina, wato in ta wannan ai mu'mina ce. Wannan hadisi ne sahihi, Imamu Muslim ya rawaito shi da Abu Dawud da Nasa'i, hadisi ne ingantacce. Hadisi na biyu, hadisin Jabir dan Abdullahi, hudubar aikin hajji da Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Yana sanar da sahabbai ayyukan musulunci da shari'o'i da halal da haram. Lokacin da duk yayi bayani sai ce ala hal ballagtu, shin na isar muku da abin da shari'a ta ce? Fa qalu na'am, sai ce eh. Fa ja'ala yarfa'u usbahu ila samai, sai annabi ya rinka daga hannun shi dan yatsan sa zuwa sama, wa yankutuha ilaihim, yi haka kuma ya nuna sa dan yatsan. Bayan ya daga dan yatsan zuwa sai ya nuna sahabbai da wannan dan yatsa, wa yaqulu na cewa Allahumma shahad, Allahumma shahad, ya Allah ka zama shaida kan abin da na faɗa musu. Annabi yana isharar zuwa ga Allah, yana ina ko ina ko yana sama. Ga hadisin Abu Huraira wanda annabi ke cewa al mala'ikatu yata'aqabuna fikum mala'ikatun bil layli wa mala'ikatun bin nahari. Kullum akwai mala'iku da suke kai kawo akan ku ko mutane, waɗansu mala'ikun da dare, waɗansu da yini. Wa yastami'una fi salatil fajr, suna tattaruwa a lokacin sallan alfajr, wa salatul asri da lokacin sallan la'asar. Thumma yarju allazina yarju ilayhi allazina batu fikum, waɗanda suka kwana a wurin mu sai su hau sama zuwa wajen Allah subhanahu wataala. Kaji fa abin da hadisi yake. Fa yas'aluhum, sai Allah ya tambaye su, wa huwa a'lamu bihim, bayan shi ya san ya fi sanin abin da kowa ke ciki. Sai ce kaifa taraktum ibadi, ya kuka baro bayana? Sai su ce atainahum wa hum yusalluna wa taraknahum wa hum yusalluna. Ai mun baro su suna, mun je wurin su da can suna sallah, kuma yanzu mun baro su suna sallah. Da suka ce atainahum, mun je wurin su suna sallah, ko mun baro su suna sallah, su daga ina suke lokacin da suke wannan maganar? Suna sama. Sun baro bayi a ina? A ƙasa. Da suka je sama wajen wa suka je? Wajen Allah subhanahu wataala. Ga kuma hadisin irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama'i. Ku ji kan wanda ke sama dan wanda ke kasa, da ku ji kan wanda ke kasa dan wanda ke sama. Da Allah na ko ina sai a ce irhamu man fil ardi yarhamukum man huwa fi kulli makanin. Kuma duk sun yadda fa ana karanta cewa an yi Isra'i da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da aka yi Isra'i da daga ina zuwa ina aka yi Isra'i da Annabi?
Daga kasa zuwa sama fa, zuwa har sama ta bakwai aka kai sallallahu alaihi wasallam. Da aka yi zuwa sama ta wurin waye? Wurin Allah subhanahu wataala. Da ba sai je ko ina ba nan bayan duniya, kuma in mutum zai addu'a yana daga hannunsa zuwa sama. Duk gaba ɗaya dalilan shari'a da na hankali da na fitra suna nuna Ubangiji ya daidaita akan al'arshi daidaita da ta dace da duk ayoyin Qur'ani haka suka nuna. A amintum man fis samai an yaksifa bikum al-arda fa idha hiya tamur am amintum man fis samai an yursila alaykum hasiba fa sata'lamuna kayfa nadhir wa huwa al-qahiru fawqa ibadihi wa huwa al-hakim al-khabir wa huwa al-qahiru fawqa ibadihi wa yursilu alaykum hafaza حتى إذا جاء أحدكم الموت توفته رسلنا وهم لا يفرطون تنزيل من رب العالمين تنزيل من حكيم حميد. Wanda aka ce tanzilun min rabbil alamin, an saukar. Idan aka ce an saukar, ai dole sai akwai sama akwai kasa, sannan ne ake saukarwa. Tanzilun min rabbil alamin, inna anzalnahu fi Lailatul Qadr, inna anzalnahu fi lailatin mubarakatin inna kunna munzirin fiha yufraqu kullu amrin Hakim amran min indina inna kunna mursalin rahmatan min rabbika innahu huwas samiul alim. Ta'ruju al malaikatu war ruhu ilayhi في يوم كان مقداره 50,000 سنة إليه يسعد الكلم الطيب والأمل الصالح يرفعه. وقال يا عيسى إني متوفيك ورافعك إلي ومطهرك من الذين كفروا وجائل الذين تبعوك فوق الذين كفروا إلى يوم القيامة ثم إلي مرجعكم فأحكم بينكم فيما كنتم فيه تختلفون. والله إما كاي mamaki cewa me yasa ba su san wannan ba, sai ko mamaki ya barka idan ka fahimci cewa tun da suka tashi sufanci suke karanta, ba su karanta Qur'ani da hadisi ba. In sun karanta Qur'ani da hadisi da ba su yi inkarin wannan ba. Dan saboda haka ya jama'a, wannan abu duk da muke faɗa ba muna faɗa ne dan mu more ba, ba ko muna faɗa ne dan mu ci mutuncin wani ba. Muna faɗin hakikanin abin da su suka faɗa, abin da yake rubuta cikin littattafansu. Waɗansu suna nan da rai, suna da dama su yi inkarin abin in za su iya, amma ba za su iya inkari ba. Ba za su iya inkari ba, saboda sun san wannan ababen duk gaskiya ne. Don saboda haka kira muke musu, mu muna ƙaunan su ne da alheri, su karɓi gaskiya su yi aiki da ita, kar su dubi cewa wani ne ya faɗa ko wani ne ya faɗa. Saboda yanzu tafiya ta riga ta taho, yanzu kaga fa ba a tunanin cewa waye zai karu daga wajen sufanci ya shiga cikin sufanci. Sun daina wannan tunanin. Kasuwar sufanci ta mutu, ba sabo da yake shiga, sai dai ana jin tsoron kan da suke fita. Daddannewa ake, ku toke can kar wancan ya fita, a daddanne haka mutane, sai wancan yau ya fice can, yau sai wancan ya je can gurin. In da mutum yana zuwa karatun bayar rana Asabar da Lahadi shi kaɗai a mota, wata rana sai ya gansu su uku, wata rana sai ya ga su biyar. To wannan shine abin da yake damun su. Wallahi tallahi ku sa karatun hadisi ku yi dan Allah sai ku kun karbu. Kaga da suka sa karatun hadisin sai aka samu abun nan illa. Shine yanzu akwai wanda yake karanta Muwadda a cikin rediyo tun fiye da shekara nawa, amma ba a fahimta, saboda ba a jin zahirin hadisin, sai kisoshi sai labarai. Idan aka zo abin da annabi ya faɗa an faɗe shi cikin minti 2 ko 3, ka fahimta ko ka fahimta ba. Amma in aka zo kan ba wani mutum sai a yi ta buga maka misali labarun da da na yanzu, a yi ta tatsuniya, a yi ta kissa, an yi mafarki da wani ya yi kaza, an buga misali, a buga misali da turare, a buga da sabulu, a buga da manja, duk mutane su ta. Amma wallahi da za su tsaya su sa hadisin su karanta fi sabilillahi, mutane su rinka jin kawai sako ne na kai tsaye daga annabi sallallahu alaihi wasallam zuwa ga mutane, ba tsofanan ƙarya a ciki, ba da fara a ciki kenan. Yanzu ma da suka sa Sahih Muslim, suka sa Tirmidhi, yanzu a fahimta. Yanzu buɗe gidan rediyo ba ka fahimta me ake cewa, saboda yana tafiya yo a gurguje, an tafi an tafi, amma da an zo kan wani yar kwana sai a tsaya a ce an yi mafarki da wani takalminsa kaza, ai an ga wani malami ya taho, lokacin da ya taho zai shiga halara tasa, mutum saboda 700 suna bin shi a baya, kowa ya sa takalminsa a wuya, ijlalan lahu, dan girmama shi. Kuma abu na ƙarshe da nake so in faɗa muku jama'a, waɗannan mutane fa duk suna yi ne don gina kansu wallahi. Abin da yasa ku lura da waɗansu ababai, yawancin ababai da ake na maulidi a da, musamman a kadiriyance, waɗansu duk yanzu na aka kirkiro su, da babu su. Kaga yanzu fa idan kana da gona a bayan gari dole sai kana zuwa akai akai. Da yan ba haka bota rana kawai wani shehi ya je bunƙasa ya ga gonar ka yana so, sai kawai ya ga wani gidan tururuwa a wajen sai ce ai wannan kabarin wali wani ne.
Kawai sai a zo a zagaye ta. Yanzu ga kwana na akwai wani fili a wajen dala, mutane da suka tashi sun san fili ne, an je an kewaye shi wa ko wani wani dan bunsuru a wajen, an kewaye shi wurin wani dan bunsuru ne. To wallahi in kana da gona sai ka yi a hankali, kana kiyaye kayarka. Kuma ka san abin da wani zuwa wani yayi da aka yi, wani yana son gina kansa, sai ya ga wani gidan tururuwa, sai ya zo zai wuce sai ya fashe da kuka. Me ya faru? Aka rubuta ce Allah sarki, a ce wali burazu, a ce a nan yake dama ya ce idan ya mutu ba wanda zai gane kabarinsa sai wali dan uwansa. Wani yake so ya ce Allah sarki wali burazu, a ce ana ake wai ko ku san shi ne ta fa, kun san me ya burazu a larabce? Bayan gida alga'id shine burazu, wali burazu, wali barazu. Wannan kenan. To wannan duk sauke wannan sai gashi a cikin karatu da ake da azumi wanda ake sa a kafar watsa labarai ta jihar Kano. Da na asar fa ana zaune ana karatu, ɗaliban shehi na karatu, kawai sai ga shehi ya taho da gurasa a hannunsa cikin azumi fa, da gurasa a hannunsa, rana bata faɗi ba. Sai mutane suke ta mamaki. To da yake dama ka san akwai damfara ne a cikin abu, shine karatun sai dan zai ce to kila jama'a za su yi mamaki sun ga malam ya fito da gurasa a hannu kuma rana bata faɗi ba. Sai a ƙwarai da gaske za a yi mamaki. To abin da ya faru shine yanzu daga Madina yake, kun san akwai bambancin lokaci tsakaninmu da su. Sai sun yanzu an sha ruwa, ya biyo ta ƙofar masallacin Annabi sai ga gurasa a hannun wani balarabe, sai ya sha'awa sai ya karɓa. Yanzu kun gan shi nan daga Madina yake ga gurasan da ita ma gurasa ita Madina ce. Wannan fa za a kafar watsa labarai ake yin sa a fili, a sarari a fili. To kuma abu na ƙarshe da ya fi wannan muni shine shi mai karatun a wani karatu a wani lokaci, wannan fa duk sun yi a fili, duk kuna da kasu din makila. Shi mai karatu da ya karatu a wani lokaci sai yake cewa yana faɗin falala, sai yake cewa wai idan aka tashi tashin kiyama ne za a zo ran tashin kiyama a buɗe aljanna a ce annabi ne zai fara shiga, sai annabi ya zo ƙofar aljanna ya ce shi ba zai shiga ba har sai ya gano wato Shehu Abdulkadir. Idan Shehu Abdulkadir ya zo sai shi kuma ya ce shi ma gaskiya ba zai shiga ba har sai ya ga Shehu Usman dan Fodiyo. To idan Shehu Usman dan Fodiyo ya zo sai wani ga ce shi kuma ba zai shiga ba shi ma sai ya hango halifansa, sai ya hango mana Hausa. Idan malam ya zo to shikenan. To yanzu a nan gurin da malam da Shehu Abdulkadir da Shehu dan Fodiyo da annabi wa ya fi wani kenan? Ka ga na ƙarshen da ya fi su ko? Tunda kowa ba da hanzari ana laha ana wato shi sai da zo ana laha ana laha kenan ko me? A kafar watsa labarai fa. Amma shi wancan ɗayan kun san abin da ya dame shi shine wato ya ɗauka lokacin da ya zamanto sarkin yaƙin faɗa da Malam Abubakar Gumi, ya ɗauka cewa za a ba shi halifanci. To sai aka buga sai ya yi maracin ya samu halifan yanzu, saboda haka da kowa ma rigima yake. Allah ya fara nuna musu matsayinsu ne tun daga nan. To don saboda haka abin da muke kira ga su ɗalibai, ba ma tuhumar ɗaliban su kan suna son Allah suna son manzansa. Wallahi suna da son Allah da manzansa. Illa iyaka an ba sa ba gungunce a sakan muku mara ku karanta Qur'ani da hadisi sai ku fahimta. Kuma inda suke tsorata ku ka sun tsorata mutane yanzu abin da yake damun su, sun tsorata masu kuɗi, sun tsorata ɗalibai, suka ce duk mai kuɗin da ya shehi ya fice da shi ba zai kuɗi ba. Sai a ga waɗansu sun yi kuɗi sun gina masallaci da makaranta ko ba sa tare da shehi. Kuma duk ɗalibin da shehi ya yi fushi da shi ba zai samu albarkar ilimi ba. Yanzu mu ga munan gurin tun nan sai ya tafi kila shehunan suke fushi da mu, amma kuma ci gaba dai muke samu alhamdulillah. Har yanzu ba baya muka yi ba. To yanzu sai mutane su fara cewa a'a, to in kun ce dan mutum ya yi kaza ya bar shehi, shehi ya fushi da shi da kaza, ya wannan mutumin gashi ya saba shehi ya fito shi ya faɗa ba abin da ya same shi. Yaya malam Dr. Ahmad ya saba shehi ya fito shi ya faɗa, ya faɗi kuskuren sawu, ya faɗi kuskuren wane ne, ba abin da ya same shi. Yaya Dr. Tahir mai gari halin da tafi yau tun fiye da shekara 10 suna nan a rubuce da larabci, har ma duk nan ƙasar akan sa wanda zai iya ba shi ansa, sai Mauritania suka je suka samu sojan haya ya wani littafi wanda zai ba shi ansa. Duk wani maulidi da ne sai tsine masa, amma har yanzu ko ba abin da ya same shi. Kaga wannan sai canja mabiya tunani ce to A cikin shehi bai da iko kenan akan waɗannan mutanen, abin da zai dame su. Kuma za su ganku da motoci, kuna da aikin yi, kuna da mukami a gwamnati, kuna da menene, kuma duk ba ku tare da shehi, kuma abin da ya same ku saboda kuna tare da Allah. Wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minun. Wa qala Musa ya qaumi in kuntum amantum billahi fa alayhi tawakkalu in kuntum muslimin. Faqalu ala Allahi tawakkalna rabbana la taj'alna fitnatan lil qaumi adh-dhalimin wa najjina bi rahmatika min al-qaumi al-kafirin. Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin. Ujibu da'wata ad-da'i idza da'an falyastajibu li وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. ربنا لا تجعلنا فتنة للذين كفروا واغفر لنا ربنا إنك أنت العزيز الحكيم. فلا تخافوهم وخافون إن كنتم مؤمنين. فلا تخشوهم واخشون فلا تخشوهم واخشوني ولأتم نعمتي عليكم ولعلكم تهتدون. فلا تخافوهم وخافون إن كنتم مؤمنين. Ba shi kenan ba, duk wanda ya fahimci wannan ayoyin ba za a yi masa barazana ba. Ka jarraba ka ɗan yi tawaye na sati ɗaya ka ga me zai same ka, ba abin da zai same ka. Allah ka tafi kenan. Ka jarraba ka ga me zai same ka. Karo daidai ko da zaki ya kamata a yi shi ko? Da haka muke jan hankalin waɗanda suke mabiya, waɗanda suke masoya Allah, masoya manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, to su yi ƙoƙari su fahimci cewa soyayyar Allah da soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama tana tabbatuwa ne ta hanyar bin Allah da bin manzansa. Imam Shafi yake cewa kullul ulumi siwa al-Qur'ani mashghalatun illa al-haditha wa illa al-fiqh fi ad-din. Al-ilmu ma kana fihi qala haddathana wa ma siwahu fa waswasu ash-shayatin. Imam Ahmad bin Hanbali ko yake cewa dinun nabiyyi Muhammadin akhbaru ni'mal matiyatu lil fata asaru la targhabanna an al hadith wa ahlihi farra'yu laylun wal hadith nahar فلربما جهل الفتى أثر الهدى فالشمس بازغة لها أنوار. Hibatullah ibn Asakir babban malamin tarihi yake cewa la qawlu shaykh an ba'ani fulan wa kana min al-a'immati an fulan ila an yantahi al-isnad ahla li qalbi min mu'anafati al-qiyam wa mustamilin ala sawtin fasih ahabbu ilayya min sawti al-qiyam fa inna kitabata al-athar tarqa بصاحبها إلى غرف الجنان وحفظ كلام خير الخلق مما ينال به الرضا بعد الأمان. Wannan shine abin da malamai suka tabbatar. Ka bi Allah, ka bi manzansa sallallahu alaihi wasallam, a nan za ka tsira. Duk abin da ka bi ba Allah ba manzansa ba, za ka bata wa kanka lokaci ne. Atiqu Allah wa atiqu ar-rasul la'allakum turhamun. Wallahu wa rasuluhu ahaqqu an yurduhu in kanu mu'minin. Ya ayyuhallazina amanu atiqu Allah wa rasulahu wa la tawallaw anhu wa antum tasma'un. Wa atiqu Allah wa rasulahu wa la tanaza'u fatafshalu wa tadhhabu rihukum wasbiru inna Allah ma'as sabirin. إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم. وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا واتقوا الله إن الله شديد العقاب. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله أنفعهم شفاعة الشافعين. Yana yaƙini nan. Inda yaƙini irin nashi suka yi da ba su ga wata ba kenan. Tunda shi a aqidar sa yaqinin sa wato ka sami yaqini to ka daina ibada ba komai akan ka kuma. Ga kuma abin da Abu Ali Wafa yake cewa, ya ce wa ba'dal fana billahi kun kayfa ma tasha fa ilmuka la jahlun wa fi'luka la wizru. Yace wa ba'dal fana billahi kun kayfa ma tasha. In ka riga ka yi fana'i a cikin lamarin Ubangiji to daga nan ka aikata duk abin da ka ga dama. Fa ilmuka la jahlun, duk abin da ka faɗa ba jahilci ba ne ba, duk ilimin da ka kawo ba jahilci ba ne ba, ilimi ne. Wa fi'luka la wizru, duk aikin da kai ba laifi ba ne ba. In dai ka kai matsayin fana'i to.
To magana ta riga ta ƙare. Yi aikata duk abin da kaga dama, babu komai a kanka. To wannan shine abin da Abu Ali Al-Wafa yake faɗa kenan. Yace fa ilmuka la menene, fa ilmuka la jahalun wa wizruka wa fi'luka la wizru. Duk abin da ka aikata babu wani laifin komai a kanka. To wannan shine sirrin da yasa suke son su tabbatar da ilimin batini. Dan in aka rushe shi sai shari'a babu yanda za a kaga shehi ya aikata sabo ka ƙyale. Yanzu kaga ai shehinan suna barna, ana ji ana gani, kuma ana ɗaure musu gindi. Da wanda zai zalunci da wanda zai damfara, duk suna ji suna gani ana gani ana ƙyale, saboda sun fakewa mabiyan su cewa akwai ilimin batini. Kai yanzu a zahiri da kai baka yi wasuli ba ko baka yi fana'i ba, shi yasa da kake ganin cewa laifi ne. Amma abin da aka yi Allah hakika ba wani laifi ba ne ba. To shi suke son su tabbatar da wannan ilimi na zahiri ko na batini, na batini na saboda su samu shiga abin da suke so. Matashiya ta gaba, ma'al qadiriyya maratan ukhra, wato mu da qadiriyya a wani karan dai, karo na biyu. Mu da qadiriyya a karo na biyu. Wannan babu ban rubuta komai a kansa ba, saboda turowa zan yi daga littafi kai tsaye, ta kusan kawai na rubuta a cikin farar takarda ta, amma maganar a littafi za mu karanta kai tsaye. Akwai littafi na qadiriyya da suke kira Tafrihul Khatir, Tafrihul Khatir fi manaqib Taj al-Awliya'i wa Burhan al-Asfiya'i al-Sheikh Abdul Qadir al-Jilani ko al-Kailani, sunan littafin kenan. To idan ka duba cikin wannan littafi a shafi na 14 suka kawo wata kissa da ke nuna cewa ma laifi ne ka ambaci sunan Shehu Abdul Qadir in baka da alwala. Abin da suke cewa almanqabatur rabi'a fi halaki man zakara ismahu bi ghairi taharati. Matsayi na huɗu da yake da shi, halaka ne mutum ya ambaci sunansa ba tare da tahara ba. Amma kuma ufi an huwa, amma daga baya an yafe wannan daga baya. Bari ku je da kissa take. Abin da ya faru shine, wai wata rana shi jiya Abdul Qadir ya ga kansa suna nufin Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Lokacin da duk aka ambaci sunan sai Abdul Qadir sai a ce wato mutum ya halaka. Sai kakansa Annabi ya ce utruk hadhihi alhala wa sayaji'u zamanun yadhkuruna isma Allah wa ismi bi ghairi adabin wa hurma. Ya kamata ka hakura kai ma, nan gaba lalacewar mutane za su zo su ambaci sunan Allah da suna na ma ni Annabi ba tare da sun girmama sunan ba, to kai ma sai ka hakura da naka saboda kar halakan mutane ta yawa. To fataraka rahmatan lil umma. Daga nan sai shi Abdul Qadir sai ce to daga yau ya ce ya yafe, kowa ya iya ambata sunansa ba alwala ba komai, wai rahmatan lil umma. Wannan ya haka ne dan jin tausayin al'umma. Wato ba ma Allah ne ya yafe ba, shine ya yafe da kansa, yake daga yau ba komai. Kamar da suke. Sai shafi na 23, shafi na 23 ga abin da suke cewa fi najati fasikin bi jawabihi بعد من بجواره بعبد القادر في سؤال منكر ونكير له. Wai akwai wani fasiki da Munkar da Nakir suka masa, suka zo za su taka shi a cikin kabari, sai ne ma'agajin Shehu Abdul Qadir. Ga abin yadda ya faru. Yurwa annahu kana fi zaman da gausi rajulun fasiqun musirrun ala dhunubi. A lokacin gausi an ruwaito cewa akwai wani mutum fasiki mai ci gaba akan ayyukan sabo, walakin tamakkanat mahabbatul gausi fi qalbihi al-mahjubi. Sai dai shi wannan mutumin soyayyar gausi ta tabbata cikin zuciyarsa, duk da saƙon da yake to amma dai ya samu da yana son gausi. Falamma tuwfiya da fanuhu, lokacin da ya mutu sai aka kai shi aka binne shi. Fa ja'ahu munkarun wa nakirun wa sa'alahu ma rabbuka. Sai Munkar da Nakir suka zo suka tambaye shi, wane ne ubangijinka? An gane ko? Wa man nabiyuka, wane ne annabinka? Wa ma dinuka, wa menene addininka? Fa ajabahu ma fi kulli su'alin. Cikin dukkan wannan tambayar da suka masa sai ya amsa masa da cewa Abdul Qadir. Dan ce man rabbuka, ya ce Abdul Qadir. Man nabiyuka, Abdul Qadir. Ma dinuka, ya ce Abdul Qadir. Fa ja'ahum al-kitab min ar-rabb al-qadir. Sai ga wani saƙo na musamman na gaggawa ya zo daga wajen Ubangiji mai kudura. Yace ya munkaru wa nakiru, in kana hadha al-abdu min al-fasiqina lakinnahu fi mahabbati al-mahbubi as-sayyid Abdul Qadir min as-sadiqina. Yace in wannan bawan yana cikin fasikai, to amma dangane da soyayyar da yake wa Shehu Abdul Qadir soyayya.